Alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a a a a a a a. Eh, muna yan mata. Yau ke ce a gidanmu haka?
Ni ce mara mutunci.
Mara mutunci kuma? Me na miki?
Kin fi kowa sanin abin da kika yi.
Maimuna kenan. Zo mu je mu shiga na ji korafinki dan na ga da zafi kika taho. Zo mu je ɗaki. Mu je. Ƙawata ƙawata dan a ɗaki na ce ba kicin ba. Zo mu je, zo mu je. Maimuna. Mu je mu je, mijina ne yana cikin ɗaki. Ta aka yi? Faɗa mun, faɗa mun dan Allah wani laifi ne miki.
Tambaya ta ma kike laifin da kika yi?
To ai ni na san ba miki laifi ba, Maimuna.
Yanzu a ce Sakina mijinki zai ƙara aure ko ki gaya min? Ni na ɗauka ina cikin makusantan ƙawayenki.
Gaskiya Maimuna baki da dama. Ni wallahi na ɗauka da gaske laifin ma na miki.
Oh, wannan baki ɗauke shi laifi ba? A ce mijinki zai maki kishiya sai dai in ji a gari?
Dan Allah Maimuna daina. Daina wannan wasan. Ni fa duk abin da ya shafi maganan kishiya. Kishiya wallahi tallahi ban san sa. Ba na son sa. Ni kaɗai ne a cikin gidan mijina da ni da shi muka rayu mu kaɗai a ciki kuma tare za mu mutu ba wata wanda za ta shigo cikin gidan nan.
To ita waccan ɗin da ya aura a gidansu za ta zauna kenan.
A'a. Maimuna dan Allah ki bari. Me yasa ke so ki tare min da hankali? Na gaya miki mijina baya sha'awan mata biyu fa. Ba shi da sha'awan ƙara yin wani auren.
Abin nan akwai mamaki. Wai kina nufin baki san mijinki ya yi aure ba?
Kai. Dan Allah Maimuna daina. Wallahi Allah bana so har cikin raina nake gaya miki.
Hey, wonderful. Wallahi mijinki ya ƙara aure.
Dan Allah da gaske kike yi?
Kai?
Da Allah ki daina wannan banzan maganar Maimuna. Ya za a ce mijina ya yi aure ina tare da shi bai sanar da ni ba? Ai ko neman aure yake zai sanar da ni, ballantana kuma aure. Dan Allah ki daina, bana so. Kar ki so ki haɗa ni da mijina dan Allah.
To yanzu daga gidan amaryan nake kuma ina tafi da hujja. Kin ga kiwaldan da aka raba a gidan amarya da sauran kayayyaki. To ko shi ma wannan din zaki ce ba hoton mijinki ba ne ba? A'a, riƙe mana. Ai mun kin san ba ma zancen mu sai da hujja.
Maimuna. Ahmad ne wannan. Maimuna, Ahmad. Aure yayi?
Oh, ga zahiri a hannunki kina gani kike tambaya ta?
Hello?
Amaryar nan fa ta shirya tuntuni, kai kadai ake jira.
Dama madubi nake jira ne bani labarin yanayin da nake ciki, kuma yanzu na gamsu.
Ahmad, ka yi sauri ka fito.
Haba Muktar, baka fi ni kaguwa ba wallahi. Ga nan fitowa.
Ahmad, da kuɗi na za ka yi aure? Da kuɗi na za ka min kishiya?
Au, kuɗinki ma ya karɓa?
Maimuna, kuɗi na ne da aka raba gadon babanmu. Na bawa Ahmad ya ce mun za mu juya jari. Za mu yi business tare da shi.
To ai ga business nan kin gani. Kina zaune a gida an je an kafa maki babban business a waje kuma za a shigo maki da business gida.
Yana kina mamakin adan nan. Sai ka ce bai taɓa gani na irin wani adan ba?
A'a, ba wai ina mamakin adanka ba ne. Kawai dai ina fargaba ne ina zaka kai wannan adan.
A'a, ba gurin wata zani ba. Mace ɗaya nake da ita a duniyar nan, kuma ke ce ga ki a gidana.
Ka faɗa min gaskiya Ahmad.
Yanzu kina har zaki kokonto akan maganar da zan gaya miki?
Shikenan, na yadda. Amma dan Allah ina so kafin ka fita, ka bani lokaci ko da awa ɗaya ne na zauna na ta kallon ka.
Ki kalle ni kamar majigi ma ai ni naki ne. To amma kin san matsalar?
Gaskiya mutane sun taru suna jira na. Kin ko bai dace a ce ne sun taru suna jira na ban je ba.
Gaskiya ne, amma ka je ka dawo. Ka tabbatar idan ka dawo zan saka ka a gaban ta kallon ka kaman TV. Haka ne. To yanzu ina roƙon minti kaɗan dan Allah. Ina so na nuna maka kalan san da nake maka. Kaji?
Wayyo, uwar gidana.
Uwar gida kuma?
Kuma amaryata, ki bari mana in ƙarasa zance. Ki in an fara zance ba a ƙarasa ba kuma sai ki shigo.
Yanzu na ji batu. Ina zuwa.
A'a. Lalle wannan abin da muhimmanci yake. Hau na ɓoye shi ake?
Eh mana. In kana so ka gan shi ka rufe idonka.
Allah.
Allah.
To, uwar gidana kuma amaryata. Wani irin iskanci ne wannan? Me haka? Me ma'anar wannan?
Kin lokaci ne? Me ma'anar haka?
Ai ka san ma'anar haka. Baka buƙatar na fassara maka komai. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Kuma ka yi tunanin zaka sha a banza?
Ban gane ba.
Ya aka na cuce ki? Da ya aka yi na yaudare ki? Eh? Me kike nufi da haka?
Kar ka yi tsammanin Allah bai tona asirinka ba. Duk abin da kake Allah ya tona asirinka na sani. Wato an daura aurenka yau ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. To bari na faɗa maka, wallahi tallahi ba za ka cuce ni ka ce in baka kuɗi mu yi kasuwanci ka je ka yi aure da shi ba.
Aure a ina ne aure? Au. Dama kin bani rancen kuɗi ne saboda ki ci mutunci na, so kike ki min shari?
Au.
Eh?
Au, au.
In kina son baki kuɗin ki sai ki mini cikin lumana baki kuɗin ki, amma ba ki wani aika aika.
Malam. Kai har yanzu ba za ka daina kifaɗi ba? To ina da hujja akan duk wani abin da na faɗa maka. Waye wannan? Na ce waye wannan, ba kai ba ne a jiki? Ba kai ba ne a jiki? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ina so ka zauna da zaman saninka na share gonar shuka maka rashin mutunci daga nan har zuwa ranar da za ka yi nadama.
Ni kuma wallahi sai na bijiro da hanyoyin da duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Dan Allah Ahmed, bismillah. Mu zuba, na ce mu zuba. Oho, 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 mu zuba. Haka kawai ba gaira ba dalili malam. Me na maka? Laifin me na maka? Me na tare maka a cikin gidan?
Masifafiyar banza, masifafiyar.
Da ka ga masifa, da ka gan shi. Yawwa, ai masifa bata kare ba Alhaji. Matukar ka ce za ka kawo matan nan cikin gidan nan, zaman lafiyanka ko ka warware auren nan ka ce ka fasa, in ba haka ba wallahi tallahi na dinga maka fitina da tijara kenan.
Shikenan. Zan kawo ta gidan nan. Idan za ki kashe ta, ki kashe ta.
A'a. Na kashe ta?
Eh.
Ai ba abin da haɗa da ita, sai dai kai na kashe ka.
Ko?
Eh.
To shikenan, ga nan kashe ni.
A'a.
Kashe ni
Sai da Allah tsaya malam. Kar ka ɗaura min haki. Ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka. Ka bari dai tukunna.
Ko?
Eh.
Kanki ake ji, ni dai na gama magana. In ta zo ki abin da zaki.
To shikenan. Mahmud kenan. Mahmud, kana manta haukana ne. Kana manta wacece ni, shi yasa kake irin wannan abun. Amma mu zuba.
Ƙawata, yanzu kin tabbatar da gaskiyar magana ko?
Na tabbatar Maimuna. Ina fita na samu ya ci kwalliya, ya sha fararen kaya, amma na watsa musu manja.
Namiji, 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 bai ba! Da yanzu sai dai kiga ana shigowa da kaya da amarya kawai.
Wallahi bai isa ba. Sai dai idan tunanin ya kama mata wani gidan yayi.
Ka! Namiji bai da tabbas.
Kinga, abokin shi ne Muktar yake kira.
To daga mana ki ji me zai ce.
To.
Ahmad, Kon Allah. Ka! Ai ni ko a mafarki ban taɓa jin namiji irin wannan ba. Maci amana.
Wallahi tallahi Maimuna, yanzu ne na yadda da cewa namiji bom ne, zai iya tada mace duk lokacin da ya ga dama.
Tashi kaɗai sai ya tarwatsa ta ma a wajen tai fisis.
Ba zan yadda da wannan abun ba. Dan Allah raka ni na faɗa wa uwarsa.
A'a, mu je mana, mu je ai ƙawata. Ai ba zan baki cikin wannan halin ba, mu je.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya.
Ah, ke ce?
Eh, ni ce.
To. Sannu ku da
Bismillahir Rahmanir Rahim yawa.
Ya Allah. Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu.
Sannu Hajiya.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu.
Yawwa.
Ya aka yi ne?
Hajiya. Wallahi wani abu ne ya ɗaure min kai. Wai Ahmad ya yi aure.
Kina nufin zai yi aure ban sani ba ne?
Wallahi Hajiya da gaske nake. Kin ga shaida nan, kin ganta.
Baki fahimce ni ba. Abin da nake so in gaya miki, ya za a yi Ahmad ya aure bai gaya min ba? Na sani.
Hajiya, kin san Ahmad zai yi aure?
Kwarai da gaske.
Amma shine aka ɓoye ni ba a faɗa min ba balle na sani?
Haka ya so. Ni kuma duk abin da ya so ba na hana shi idan habba na ga illa ta gar da Garba. Saboda haka ke ban gama dalilin da zaki ga laifin Ahmad dan yayi aure ba. Eh, shekara ku nawa da shi? Ko batan wata baki taɓa yi ba. Abin da nake nufi bari wannan baki taɓa yi ba, ko kin taɓa yi?
Amma Hajiya ai wannan daga Allah ne ko?
To auren ma daga Allah ne.
Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah bane. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata. Kar ki ƙara cewa auren ɗana daga shedan, sai dai in ke ce daga shedan.
Hajiya ya zan yin ɗauki kuɗi na ba Ahmad zai yi business zan mu rufa kanmu asiri. Ya je kuma ya ƙara aure da shi.
Garan nan kafin haɗuwar ku da shi ba abin da ba shi da shi, ba abin da bai mallaka ba. Tun da ya auro ki komai nasa ya watse ya lalace. Saboda haka dai a taƙaice ke mace ce ke mai kashin tsiya. To ko miliyan 10 ya batar miki me a ciki? A auren ki nawa ya kashe? Auren da ba riba. Ba riba haka na ce, auren da ba riba. Babu wata karuwa. To saboda haka in ma na magana ce ta kawo ku, tashi ku bani waje. A sauka lafiya, ni na shiga ciki.
Ikon God. Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
A'a. Gaya mata nake mun biya gidan saukan Alkur'anin ƙawanmu ne, mun manta ba a bamu tarbi ba.
To sai ku koma ki je ki biya, ki je ki karɓi sharbin. Babu dalilin da za ku zo kuna gaya min ƙananan maganganu a cikin gida. Ku kama hanya ku tafi. Carbi ne baki karɓa ba, to sai ki je ki karɓa. Marasa kunya.
Amma ki yi haƙuri. A gaskiya surukarki ta fi mijinki rashin mutunci.
Ki rabu da ita. Ni ma zan nuna mata nawa rashin mutunci.
Ki ji wani zancen banza da take yi, tana ta wasu surutai, wai ita ba za ta iya hana ɗanta duk abin da yake so ba.
Na sani wallahi Maimuna ba za ta taɓa iya hana shi ba. Duk abin da yake so shi take so. Ko da a ce ba ta so haka zai ɓata rai ya yi shi. Saboda ganin ita shi kaɗai ta haifa, duk abin da ya yi sai ta yi haƙuri da shi. Amma kin san me, ni ma ina da laifi Maimuna, ya kamata a ce na gane cewa ba a taɓa yin aure ba tare da sanin magabata ba.
To da Allah ki ji wasu zantuka. To Allah ya sa haifuwan a jikin ɗan nata ne sai in ga ta tsiya.
Wallahi tallahi Maimuna, na yi niyyar na zazzagi matan nan saboda zuciya na zafi ya fara mun. Idan ya so ɗanta ya sake ni.
A'a, gara da kika ƙyale ta. Yanzu to meye abin yi?
Maimuna, kin san gidan amaryan nan?
Me zaki yi?
Ina so na je ne.
Ki je ki yi me?
Ina so na je na ga amaryan wace ce ita.
A'a, ai bai dace ki je ba.
Maimuna, dan Allah dan Annabi, ki nuna min gidan. Wallahi wani abu nake son yi.
To a gaskiya sanda na baro gidan suna shirin fita za su je wajen lancin.
Ina ne wajen launching nan?
A'a, ke fa bai kamata ki je wajen nan ba fa.
Maimuna, wallahi tallahi ina so na je. Ki ma wa Allah ki gaya min wajen nan.
To kin ga, ko da za mu je, gara mu gayyaci ƙawayenmu mu tafi tare gaba ɗaya. Kin san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, saboda kar a je a samu matsala. Ko da an samu matsala, kin ga dai muna da yawa.
Shikenan.
Kuma kin san me? Ina abokin shi da ya kira ki ɗazu? To ki mai text, ki tura mai a zuwan ke ce Ahmed ɗin. Ki ce mai kawai ku haɗu wajen launching ɗin, wajen amaryar. Ke ma shi ma gashi nan zuwa. Haka zaki masu. Kin ji ƙawata, ki yi haƙuri. A gaskiya ba a kyauta miki ba, kuma ba a yi maki adalci ba. Mu kuma za mu tsaya, mu tsaya kai da ƙafa sai iya inda ƙarfinmu ya ƙare. Mu ga mun kwato maki 'yancin ki.
Anya ko lafiya?
Hala shiri yake.
A ce shiri kuma har yanzu? Ko dai ta gane ne?
Ah, kai, ba na jin za ta gane. Ba yadda za a yi ta gane.
Idan Sakina ko ta gane, akwai dambarwar bala'i. Cap!
Gaskiya Ahmad matsoraci ne. In ban da tsoro irin na Ahmad, ka fito ka gaya mata abin da yake faruwa mana. Saboda duk abin nan da kake ta ɓoyewa, ko mun daren daɗewa abin nan zai bayyana, ko bala'in da yake gudu dai za a yi shi. To me na ɓoyewa? Ya gaya mata ma.
Ba maganar tsoro ba ce. Kawai burinsa a yi auren nan a gama. In ya so ta ji duk bala'in da za a yi, baya tsoron bala'inta. Abin da ya gaya min kenan. Kawai dai yana so a yi ta ta ƙare ne. Wai tsatsaura ya zagi maye. Ah, to, ka ga ma yi min text. Ku wuce ku ɗauki amaryar. Zan same ku a can, ina ƙoƙarin yadda zan kubce wa Sakina.
Ta riga ta gane kenan.
Wani irin ta gane? Inda ta gane za a yi haka ne? Mu je, mu je kawai sai mu ɗauko ta. Sai izo i same mu a nan kawai. Ina ganin abin da ya kamata kenan.
Nan in ma mu gargame shi, rufe shi, rufe shi. Ba hanyar da zai fita. So mu tafi. Manaja?
To ki ɗaga mana.
Manaja ne fa. Wallahi ba zan ɗaga ba, sai dai na sake sa ta a silent.
To kin ga.
Har yanzu bai ɗaga wayan ba?
Har yanzu bai ɗauka ba.
Ko dai ya saka ta a caji ne?
A daidai wannan lokacin na tabbata babu yadda za a yi Ahmad ya sa wayan shi a caji ko kuma ya ajiye ta a mota, ba zai yiwu ba.
Wai to menene ya faru da ya ƙi ɗaga wayan nan?
Ni ma amsar dalilin da nake nema kenan.
Ki dai ƙara trying.
Wai me yake faruwa ne? Kowa da ke tare da ango kin gansu can kowa a zaune, amma shi angon fa har yanzu ni ban gan shi ba.
Wai ko ya fasa ne?
Ha.
Ni dai Muktar da ya ce min wai zai zo. Abin da Muktar ya gaya min kenan.
A to, in ba mutum ya fasa ba, ya za a ce duka abokan shi duk gasu a can wurin, kowa ya halarci biki, amma a ce ango baya nan?
To fa.
Sai kuka sani ko wani abu ne ya same shi? Ni fa hankali na fa gaskiya ya fara tashi. Sai ina ji a jikina kamar wani abu ya samu Ahmad. Dan dai gari banza babu abin da zai hana Ahmad zuwa wajen.
To, gaskiya dai maganar Jamila abin dubawa ce. Idan ya fasa ne, gwanda ya gaya mana tun yanzu mu sani.
Oh.
Tunda haka ne ba a san kan maganar, bari na je gurin Muktar in je in ji dalilin me yasa ake shanya mu, saboda ni ban saba tsayawa ana busar da mu a nan ba.
Je ki jiyo mana ƙawata.
Idan ba zai zo ba ya gaya mana mana. Wai Muktar, ya haka ne? Tun ɗazu mun ji shiru. Ina abokin naku?
Karima, yana isowa insha Allah, yanzu zai zo, a ɗan ƙara haƙuri.
A'a, idan da matsala gwanda ku gaya mana tun yanzu, ko ya fasa auren ne?
Ha ba Karima, wace irin matsala? Me ya kawo maganar matsala a yau?
Yo to na sani tun da na ji shiru? Tun ɗazu ba.
Kuma za a fasa sai a ce sai yau za a fasa, tun ba za a fasa ba.
To wa ya sani?
Kin ga, Dan ƙara haƙuri, ba za mu yi zaman da muka yi a baya ba. Wataƙila kin san matsalar, wataƙila koyan mota ne, amma insha Allah lallaɓa mana ita ta ɗan ƙara haƙuri. Haba haba ƙawa amarya.
Na gaji.
Wane irin kin gaji?
Assalamu alaikum jama'a, muna ƙara baku haƙuri dai. In Allah da nan ba da jimawa ba ango zai shigo. Da zarar ya shigo za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin ciki. Amma duk da haka dai, tun da ƴan uwan amarya, ƙawayen amarya suna wannan gurin, za mu taya ta nuna farin ciki kafin zuwa angonta in Allah yarda. Amma ina so domin a daɗaɗa amarya da Allah, ina son na ji tafi a tafa mata da Allah. Raf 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 raf. Mun gode. A gurguje, mu akwai da yaushe muka zo biki, kafin dangi su ƙara su ko ƴan uwa ko ango ko amarya, muna taya su nuna farin ciki. Ina son ƙawayen amarya da suka sha anko domin su taya kawai su nuna farin ciki. Shahararren mawaƙin nan ya shirya sabon zuwa, wakilin Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa da Allah. Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa. Kawai amarya kun ci da
Ba da mutum ya rawa ko?
Yau kawai amarya ku je ku zauna, haka za mu ci gaba. Duk da na gano wasu baki su ma sun ƙara a yanzu. Hajiya, nan ba gurin zama ne, fada amarya ce na, za ku iya zama a can.
Dalla malam, ba zama muka zo yi ba. Kaga mun yi kama da wanda suka zo biki? In biki muke so mu zo, sai mu sako anko kamar yadda kowa ya saka.
Ai ba biki ku zo ba, can ake zama to.
Kada Allah ban abun magana na yi magana.
Kamar yaya ke ce MC, ni ɗan mat ne ya
Dalla ba ni. A jama'a, ina so a bani aron amarya ta zo kusa da ni.
Za ta hauro idan kika yi bayanin ki. Na san bai wuce message ba.
Yayi kyau. Good, am kawar amarya. Ni suna na Sakina, babbar kawar ango kuma uwar gida a wajen ango. A jama'a, ina so kowa ya ara min hankalinsa domin na sanar da ku abin da ya kani nan wajen. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba.
Me?
Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Cin mutunci. Ahmad ya ci mana mutunci. Wannan wani irin cin mutunci ne haka?
Ai wannan cin mutunci ni wallahi ban taba ganin irin shi ba. Dole sai wannan ranar ya shiga cikin tarihi.
Ni fa ko gani nake yi Ahmad ba zai taɓa turo wannan matan ba. Wallahi ba Ahmad ba ne ya turo ta.
Idan ba shi ya turo ta ba, shi ina yake?
Sai dai in wani abu ne faru ko kuma wani abu ne dai a ƙasa. Amma Ahmad na tabbatar da cewa bai taɓa turo wannan matan ba.
Shi kenan, ko ma menene ai zan jiyo ta, ina zuwa.
Yanzu ya ake ciki a ra'ayi?
A don Allah jama'a, ku yi haƙuri, kada ku biya ma magana wannan ruɗaɗɗiyar matar. Tsohuwar matar Ahmad ce. Wallahi tallahi ya sake ta ya fi so bakwai, amma ta nace. Kuma ina wakilta kowa a nan ya gaya mata bata isa ta hana auren Nabila ba. Kuma idan ta kuskura ta je gidan Nabila bayan an kai ta, to ina tabbatar mata da cewar sai ta kwashi kashin ta hannu, saboda sai Nabila ta mata rashin mutunci. Saboda ke who be you?
An faɗa ki rufe mana baki.
Balu, wa ya sa ki?
An rufe mana baki in kiki mu.
Ya isa, ya isa, haba, ba ku da lokacin wannan. Kin yi daidai kawar amarya, amma ina so ki sani Jama'a, mijina yana kwance a ɗakina a kan gadona, yana bacci yana hutawa. Shi yasa ba zai samu daman zuwa wannan bikin ba ya naɗa ni. Dan ya san ina wajen ma, shi yasa hankalinsa yake kwance a gida. Kar ku biya maganar wannan shashashan. Kuma ina so da Allah ku saurare ni. Wani namiji ne zai ma matansa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni?
Ai ƙarya kike wallahi, Nabila ta fi ki komai, ai ba daga nan take ba.
Kawar amarya, wai Nabila ta fi ni komai. Jama'a, ku duba ku sake dubawa. Kun gani? Ni lokacin bikina, mijina ya halarci hall ɗin bikina, ya ma riga ni zuwa, sai da ya ɓata lokaci kafin na iso hall ɗin. Amma ga ta nan tana zaune tana jiran shi, har yanzu ya gagara ƙarasowa.
Wallahi tallahi ƙarya kike, Ahmad yana hanya zai zo nan, kuma wallahi sai kin gane kuranki.
Jama'a, Ahmad ba zai zo ba. Amma na so ku zauna sai ku saurara ku gane waye mai gaskiya tsakanin ni da ita. Kuna ji na? Duk wanda ya zo wai domin yana jiran ango ne, ya tattara ya nashi ya nashi ya kama gaban shi, ya ji abin da zai fishe shi, domin ango ba zai samu daman zuwa ba. Wanda ya zo kuma dan ya rawa ne ya cashe, ya hauro kan stage mu cashe da shi. MC, ka gaya mai kiɗan nan sabon zuwa.
Na'am.
Ka ce masa a saka kiɗa. Duk wanda suka zo taya amarya farin ciki su hauro mu cashe ta da su, ko mu ga kalan nashi rawan. Eh mana, ko mu ga kalan nashi rawan a bikin wannan shashashar.
Ƙarya kike yi. Ke baki isa ki hana auren Nabila da Ahmad ba. Ahmad ya riga ya ga Nabila kuma ya ji yana santa. Ya aure ta. Ba laifin Nabila ba ne dan Ahmad ya gaji da ke ba. Kuma wallahi ki iya bakin ki a nan, idan ba haka ba za ki sha mugun dukan tsiya a nan.
Gaskiya ne yan mata. Amma ina so ki duba ki sani cewa wrestling wasa ne wanda ake yin shi a tape. Ni kuma da yan boxing nake yawo, ki juya ki gani sun yi kama da rashin
Wallahi ƙarya kike yi.
A'a, a'a.
Kaga, mu bar gurin nan tun kafin cin mutuncin nan ya dawo kanmu.
Duka na za ka yi? To ka dake ni ka gani. Laifin ka ƙara yin yawa zai yi, kuma idan na tara maka laifukanka ba za ka iya ɗauka ba.
Wallahi zan iya miki abin da ya fi mari don in tabbatar miki da cewa baki tsallake horo kan abin da kika aikata ba.
Horo? Ni ce ban wuce horo a wajenka ba? Aure ne. Na je na wargaza, na watsar da auren. Kuma bari in gaya maka, nan da sati ɗaya ka haɗa min kuɗina, ka damun da shi, idan kuma baka ban kuɗina ba wallahi sai na shigar da kai kotu.
Ki kai ni gaba da kotu. Ai ke kika ɗau kuɗin kika bani da hannunki, ba sata ne ba.
Da na baka da hannuna ai ban ce ka je kai aure da shi ba.
Mun yi da ke ba zan yi aure ba? Ina ruwanki da abin da na aikata da kuɗin da kika bani?
Haka ka ce?
Eh, haka na ci.
Yayi, na gode.
Haka na ci.
Ka dai faɗa ko?
Eh, na karɓi kuɗinki, na auro mata zan kaɗai ɗiya, sai ki abin da zaki.
Ke kika zaɓo shi. Akwai abubuwa da yawa da bai cika ba. Kika ce kin ji kin gani, saboda haka babu wanda zai zauna ya miki jaji.
Gaskiya Nabila kin yi babban kuskure. Ta ya za mutumin da zaki aura ya gaya miki cewar bai gaya ma matarsa ta gida ba, ke kuma ki yadda? To tsoronta yake ji? Idan yana tsoronta, to ta yaya za ya kare miki hakkokinki a kansa idan aka kai ki gidan shi? Kin ga ko akwai matsala.
Faɗa mata dai.
Yanzu kun san me matsala ta? Matsala ta kawai shine ban ji daga gare shi ba.
A'a. To daman ya za ki ji daga gare shi bayan shi ya san kin san abin da ya yi? Ai ya riga ya gama da ke kawai.
Wallahi, wallahi kun ga Allah ɗaya kenan. Wallahi sai na rama abin da ya mu. Wallahi sai na rama abin da ya mu.
A'a, ai sai dai kira me. Daman to me yasa zai daga bayan ya san kin san abin da ya yi? Sai yadda ya yi da ke yanzu kuma.
Kin ga abokin sa na kira na. Ko me za su ce min ni ban sani ba.
Ki daga ki ji me zai ce. Daga.
Hello my dear.
Kar ka sake kira Nadiya. Kada ka ƙara kira ni da wannan sunan. Saboda idan kana kira ni da wannan sunan sai ya fi min ciwo irin cin mutuncin da kama.
Wallahi tallahi ban ci mutuncin ki ba. Da za ki tsaya ki ji yadda abin ya faru, ke ma za ki gane haka.
Me ya faru? Me ya dalilin ina ta kiran ka a waya ka ki ɗauka? Sannan kai ma ka ƙi kira na kuma ka turo matarka ta watsa mana biki.
Wallahi ban turo ta ba. Ke ma kin san cewa babu yadda za in turo ta. Kin ga yanzu ga nan ma a hanya za mu zo gidan naku mu muku bayani.
Kar ka sake ka zo gidanmu. Kar ka soma zuwa gidanmu.
Dan Allah ki haƙuri. Kada ki yanke min hukunci, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki tukuna. Idan na gaya miki in ina da laifi, na yarda ki ɗau duk wani hukunci da ki ɗauka kaina. Dan Allah. Ban san wace irin masifa ba ce.
Ahmad, da ka sani tun farko ka gaya mata magana auren nan naka, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Sakina?
Nabila.
Gaskiya Ahmad ka ci mutuncinmu, kuma saura kaɗan ka kunna wutan da babu mai iya kashe ta.
Wallahi tallahi abin da yake faruwa shine wannan al'amarin ba wai ya faru da sani na ba ne. Shiga ne fa in yi wanka, daga nan shikenan ta kulle ni a ciki, dama wayata tana faru ta ɗauki wayata ta tafi. Bata buɗe ni ba sai yanzu tana buɗe ni ma muka ta wani.
Yanzu kana nufin matarka ta rena ka har da zai sa ta rufe ka a ɗaki ta fitar makullan ta zo inda muke ta mana rashin mutunci. To idan haka ne, ya kake tunanin zaka kare mana Nabila haƙoƙinta idan aka kai ta gidanka?
A gidan Nabila ban nata saboda kin ga ba wannan matsala, kuma mata ta ba kun ƙarfi na ce ba, domin akan Nabila ina iya sake ta.
To yanzu me abin yi?
Yanzu mun zo ne mu dan ba da baki ki mana iso zuwa wajen iyayenki, mu samu mu yi musu bayanin komai su gane da komai ya faru.
Haka. Menene? Eh? Haƙuri za a yi.
Lallai ina da aiki a gabana.
Babba ma kuwa na gyara halin matarka ba?
Bayan wannan ma.
Kaga, ni fa in dai ni ce don wannan kawai ni ya riga na ya wuce na yafi, amma ka sani dole ka gyara halin saboda ni bana son tashin hankali a rayuwata.
Ba da ma wannan abu ne mai sauƙi, duk da dai tana taɓin hankali.
Taɓin hankali ko? To yanzu nan zaka ga taɓin hankali a cikin gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me nan Salati tun ban yi abin da ya kawo ni ba.
Sakina, ki fita da gidan nan, in ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Na nawa kuma bayan wanda kamun macuci, maci amana?
Me abincin amana a cikin aure? Kafa ki manta Allah ne halitta ya ce ayi.
Ke dalla rufe min baki. Ba na magana akan aurenki. Bayan ke ya auro wasu ma, amma ba da kuɗi na ba, yayi da kuɗinsa.
Sakina.
Kaga malam dakata min. Hakina na biyo fa, ba tashin hankali na zo yi ba.
Ki fice daga gidan nan. Dan zuciyata tana raya miki abin da ba za ki ji daɗi ba.
Baka isa ka kore ni a cikin gidan nan ba, domin da kuɗi na ka biya kuɗin hayan gidan. Ke kuma na dawo gare ki. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki, don haka da ke da gidan nan kun zama mallaki na.
Ke ya ishe ki haka Sakina. Ina so ki dawo hayyacinki.
Kai ne dai zaka shiga hankalinka.
Wai tsaya in tambaye ki, me yake faɗi ne? Anya ku kina cin hayyacinki?
A cikin hayyacina nake. Ke ce da nake so ki da cikin hayyacinki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2. Ya ce min za mu yi business. Ya tafi ya je ya auro ki.
Ahmad. Ahmad, wannan wani irin zalunci ne haka? Wannan wani irin zalunci ka mana? Ita ka karɓi kuɗinta, ka je ka yi aure. Ka je ka yi aure, ka auro ni. Gashi nan a cikin gidan ta hana mutane kwanciyan hankali.
Kin ga Nabila, ki daina sauraron magana da wannan mata take faɗa.
In daina sauraron wannan magana take faɗa. To da maganar wa zan yadda? Da maganar wa zan yadda? Tun da aka fara magana a cikin gidan har yanzu baka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne.
Ba zai iya ƙaryatawa ba saboda ya san ina da shaidu lokacin da na bashi aron kuɗi na.
Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Me yasa su a duniya ba su da wani buri a rayuwarsu iyaka su ga sun cuci mace? Eh? To wallahi ka sani ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ta ka bar sannan zan zama matarka.
Kin ga? Yanzu ke baki da zuciya, zankwai zankwai zaki ɗauka maki biki sheki?
Ban da zuciya, har na kai ka rashin zuciya daga kasu zuwa ka nemo kuɗi ka aure ni? Har na kai ka rashin zuciya?
Wai yanzu da Allah binta zaki da gaske? Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Gaskiya Nabila, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban taɓa zaton za ki goya min baya ba.
Ai bai kamata kaza ta ji daɗi don ana jan hanjin 'yar uwarta ba. Ita ma bata san ko wata rana za a haɗa da ita ba. Na tsaya miki kai da fata har sai ya biya ki kuɗin ki, sai dai in ke kika yafe masa.
Gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na miki alkawarin insha Allah za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Kuma shi ma dai laifin nashi ya fara raguwa a cikin raina tun da ya auro mace mai hankali irinki.
Ikon Allah. Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan batun da ke a rayuwata wallahi. Jiya da aka ɓoye wannan abin, amma wai sai da wani ya samu labari.
Baka ɓoye shi yadda ya kamata ba.
Ya za ka faɗa haka? Kai ka san babu irin ƙoƙarin da ban yi ba. Amma ka ce ban ɓoye ba?
Ni na ganin babban kuskuren da aka yi shine buga kalanda da abubuwan da suke ɗauke da hotonka da nata. Waɗannan abubuwa suka faɗa hannun wani ko wata da suka santa, ta haka ta san labarin.
Kai, ni fa gaskiya ina tantama. Duk nisan da ke tsakani, amma a ce har an samu wanda zai kai labari?
Kuma dai menene, ta riga ta ji. Abun nema a nan shine ta yaya za mu ɓullo wannan lamarin.
Ban sani ba, saboda sun haɗe kansu.
Sai ka san yadda za ka yi ka raba su, tunda abin ya zama haka.
Gaskiya abu ne mai wuya.
Komi wuyarsa sai ka yi, tunda kai ka ɗauko rigiman nan, to dole ka san yadda za ka yi ka shiga ka daidaita. Sai dai fa idan ka haƙura da amaryarka.
Kai, haba. Ai ko don abin da Sakina ta yi, babu yadda za in haƙura da wannan amaryar wallahi.
A'a. To ni dai ina ganin Sakina fa kai mata laifi, ba ita ce maka ba. Saboda haka maganar mata da jijiyar wuya bai taso ba. Kar ka ɗauka Sakina ita take da laifi, ka je ka ringa zazzare mata ido ka ce za ka tsoratar da ita. Idan ka haka ka ɓata lamarin, ka ƙara lalata shi. Babban abin yi shine ka je ka kwantar da kanka, a lallaɓa ta, a bata haƙuri.
Haba, me kake so in yi? So kake in bi ta kenan dinga roƙonta ko kuma yaya? Ko in je in rusuna mata? Gaskiya ba zan iya ba.
Ahmad, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ahmad, ka je ka kwankwasa. In Allah ya sa sun buɗe maka ƙofar shi kenan, sai in tafi. Bari in jira ka ɗin.
Sun ƙi buɗe gidan.
Zo mu tafi.
Mu tafi ina? Ga gidana kuma in tafi wani guri?
Mu je gidana mu ka kwana.
A'a, wallahi ba zai yiwu ba. Ta je can ta hana komai, yanzu kuma nan ma ta zo ta hana ni shiga gidana?
Maganar da kake fa, a daren nan baka da gida, sai dai kai haƙuri kawai ka zo mu tafi.
Ai wallahi babu inda zani, sai dai in balle ƙofar.
A'a, kar ka fara. In dai ba so kake ka jawo hankalin makota a kanku ba. Mace kuma ba ta tsoron hayaniya, musamman in ta san tana da gaskiya.
Mai gidan? Mamallakin gidan ko kuma mai biyan haya?
In ma wane ne, ai ba ki ɗaya daga cikinsu ko? Ke dai ki buɗe gidan ma.
In buɗe ka shigo ka yi me?
Ban gane ba, ni da gidana kuke tambaye ni ki buɗe in shigo in me? Me kike nufin in shigo in yi me? A da gidan nawa ki zo ki ga min wannan magana banzar?
To ai ita tafi dacewa da kai a cikin wannan daren. Ita ce kuma za ta dace da kai a koyaushe saboda kai azzalumi ne.
Sakina, ki buɗe gidan nan.
Ba zan buɗe ba, baka isa ka kwana a cikin gidan nan ba yau.
To a ina ke so in je in kwana?
Oho!
Ki buɗe gidan nan na ce.
Ka zo mu tafi kawai.
In ya so ma ka je ɗakin karuwa ka je ka kwana a can.
Shikenan. Ka san me nake so da kai? Da Allah ka kai ni Sabon Gari.
Sabon Gari kuma?
Eh.
Me za ka Sabon Gari a garin?
Gidan karuwai. Ba ta can kwana gidan karuwai ba? Gidan karuwai za ka kai ni. Can zan kwana.
Gidan karuwai?
Haba.
Idan hankali ya ɓata, Hankali ake sa ya je nemo shi. Ka kwantar da hankalinka, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Dare ɗaya a ɗakin karuwa zai iya lalata rayuwarka gaba ɗaya da duk lamuranka.
Amma kai baka ga alamar rainin wayo alamar nan nata ba. Yaya za a yi ta ɗauke amarya sannan ta kulle min gida kuma ce ba zan shiga gidan ba?
Ni dai ban taɓa ganin amaryan da aka kawo ta daga ranar da aka kawo ta a ce ta fara aiki ba.
To zan bari kullum sai dai ki dafa ki bani in ci ne, aikin san ba zai yiwu ba.
Ah, haka ai shi ya kamata.
Gaskiya ba haka ya kamata ba. Kamata ya duk abin da zan yi in tashi nima in taya ki aiki, dan ni bana jin kaina fa a matsayin amarya kamar yadda shi ma baya jin kansa a matsayin ango.
Ba gaskiya bane. Ya za a yi ango yana da mata kamar ki a gida ki ce baya jin kanshi a matsayin ango?
Angon da ya zo ma da kika kore shi.
Yanzu na bata miki rai saboda na kori mijinki?
Wallahi tallahi ko ɗaya, ai abin da kika yi masa daidai ya cancanta haka.
Ai ribansa ɗaya ne da ya kasance ke ya auro. Domin da wata ya auro da har yanzu bala'in bai kare ba, da har yanzu muna yin sa.
Ai su mata ko matsalar su ɗaya kenan, matsalar da suke samu a gidan mazajen su kenan. Saboda sai su ga ana wulaƙanta yar uwarsu mace, amma sai kiga mace na jin daɗi, ita ba ta tsammanin wata rana abin da aka yi wancan ɗin fa shi fa za a zufa a mata.
Har yanzu ba mu gane haka ba, kuma hanyar da ya kamata mu bi kenan ga baki ɗayan mu mata domin mu zauna lafiya da abokanayen zaman mu.
Amin. A'a. Na ji ana buga ƙofar gida, kin buɗe gidan ne?
Ban buɗe ba. Bari na duba ko mijinki ne ya zo ganin amaryarsa.
Na Allah bar wannan zance. Ai na san ba zai dawo ba.
Wai waye ne haka? Me muka maka ne kake neman balla mana gida? A'a, bashi ko tara. Waye ne wai? Sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Ku shigo.
Ai ko baki ce ba.
Ballanta na ma na ce ku shigo.
Kin ɓata bakin ki ne.
Haba dan Allah. Nan fa nan ne gidan Nabila. Kuma nan ne muke fatan ta yi rayuwanta har ƙarshen rayuwanta. Kuma wannan abokiyar zamanta ce. Saboda me yasa zaki zo kina hura musu wuta a gida dan Allah dai?
Ke da Allah rabu da ita. Tsohon yayi take yi. Mu yanzu nan kanmu ya waye. Ku zo mu je. Yanku ne suka zo.
Ƙawaye na kuma suwaye?
Na ji ɗaya ta kira ɗaya Safiya ko Jamila.
Safiya ne, ina zuwa da Allah ɗan duba mun kai ya ƙone.
To, ai kin dawo.
Ha'a, sannun ku da zuwa, ku zazzauna mana.
Sannu. Bismillah.
A'a, wa ya gaya muku ina nan?
Mun je can gidan ne muka tadda a rufe, shine muka kira Muktar ya tabbatar mana da kina nan.
Lallai kam.
To wallahi baran in gaya miki, bara ki zauna a gidan nan ba, saboda haka kan ma ki miƙa kafafuwanki tafiya zaki.
Haba, ke ce zaki zauna ko ita ce za ta zauna?
Kar ki bata min rai Jamila, ni wallahi ki daina min haka bana so. Wannan ai renin hankali ne, ran nan ce mana yayi ya kama mata gidanta daban, kuma yanzu sai ya zo ya ajiye ta a wannan gidan da wannan matan mai rikicin tsiya, ko kin manta abin da ta mana ne jiya?
Safiya, Sakina fa bata da rikici, Ahmad ne fa ya zalunce ta.
Da Allah dakata, ke damun matsalan ki kenan. Abu kaɗan sai a canza miki tunani, to wallahi bara in gaya miki wannan sakacin naki shi zai fita ki daga cikin gidan nan, kina gani da idonki.
Baki iya cin riban zance ba. Ki bari mana mu ji me ke faruwa. Don Allah Nabila, me ya faru?
Baban Sakina, mahaifin Sakina, watan uwar gidana kenan, ya rasu tun da daɗewa, amma ba a raba musu gado ba sai kwanan nan. Da aka raba musu gadon ta, ta kira Ahmad ta ɗauki naira miliyan 2 ta bashi, ta ce mishi ya je ya sana'a da shi, shi kuma sai ya tashi ya je ya auro ni. Kun ga akwai adalci cikin wannan magana? Ni kuma na tsaya kai da fata na ce wallahi tallahi ba zai kira ni matarsa ba har sai ya biya Sakina kuɗinta.
Gaskiya kin burge ni. Kuma lallai wannan shine hanyar zaman lafiya. Kuma na san zaman lafiya shi zai ɗaure a cikin gidan nan.
To yanzu kina nufin da kuɗinta ya auro ki?
Eh mana. In banda ma bata da rikici da wata ce ita, ai da kin ga ba a yi zaman lafiya ba, amma kin ga cikin 24 hours mun fahimci juna ni da ita.
Wallahi a cikin shekara 24 ma ba za ku shirya ba. Wallahi ni yanzu har hankali na ya kwanta. Dan na ɗauka kina cikin damuwa. Saboda na ga rikici ya gifta a cikin wannan auren.
Ke dai ki bari dai ko Allah dai ya riga ya zaunar da mu lafiya, in gaya miki mun haɗa kanmu.
To gaskiya in dai haka ne, ni dai na yadda makaman aiki na. Tunda dai farin cikin da na tara a gidan nan ya fi ƙarfin fushi na.
Ina ta can ina ta hauka, ashe ba haka ba ne.
To kin gani ko ƙawata? Dan Allah ki kira mana ita mu gaisa.
Bari in kira muku ita ku gaisa da ita.
Wallahi baki sani ba, Ahmad ya ban mamaki. Ya zubar da darajarsa a gona.
Daman rashin adalci a ko'ina shine tushen matsaloli.
Assalamu alaikum. Ah, Sabiya ku ne? Ya kuke?
Ai mun je can gida aka ce mana kun dawo nan gurin.
Eh wallahi gani ne sun haɗa kansu. Shine ce kawai bari mu zo gida ɗaya mu zauna.
Ba wannan zancen Alhaji. Magana haɗin kanmu ai babu hannunka a ciki, ballantana ka yi wannan magana.
Rabu da shi kawai, ya zata ba mu san komai ba.
Ba ku san komai ba kamar ya? Wai ke, ina so miki tambaya. Baki da aikin yi yanzu kina sai dai ki riƙa bi kina cin zarafi na, kina ci min mutunci. To na ji na ranci kuɗi a gurinki. Amma da na ranci kuɗin nan, ina ruwanki da abin da na yi da kuɗin? In ma ɗaukan kuɗin nan ne na je na kai gidan giya na zubar, me ya shafi ki?
Wallahi Ahmad kana ban mamaki. Me yasa baka da kunyan ƙarya ne kai?
Ƙarya? Dan na miki kishiya shikenan na yi ƙarya?
Kishiya? Wannan ce kishiyar?
Wannan ƙawancen naku na wucin gadi ko? Na zuba ido in ga iya daɗewar da zai. Ina Sakina take?
Tana wanka.
Wai ina so miki tambaya. Ke wace irin mutunci? Ya za kina matsayin amarya amma ki ba da haɗin kai a hana wucin amarcin mu? Ya sa ki zama baiwar kishiya?
In kai ka jawo haka, da ka je ka nemi kuɗinka ka zo ka aure ni, da haka bai faru ba.
Da na kuɗinka shi kenan ba zan yi abin da ga dama da kuɗin ba.
Me yasa kake faɗin abin da kai ka sani ni na sani?
Kin sani kamar ya? Kina nan aka yi? Ai ba kenan. Ko wurin ta zo ta gaya miki magana shi kenan ni tawo magana kin watsa da ita kenan ta zama ƙarya.
Ahmad, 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 ka zalunci Sakina. Ka yadda ka zalunce ta.
Amarya da ango suna zaune suna shan amarcinsu.
Amarya da ango kuma Ahmad dai da Nabila suna nan dai suna hira.
To.
Sakina, dala ina so ki bani minti ɗaya mu je ɗakin ki za mu yi magana.
Ba zai yiwu ba, sai dai mu yi magana nan idan kana so mu yi.
Ni yanzu abin da ke so in tambaye ki shine, shin ba ni da dama in yi sirri da ke ne ko kuwa?
A yanzu kan baka da shi gaskiya. Kuma ma ba zai yiwu a ce ka kawo yarinya wai mu ware ta mu keɓe mu biyu muna magana ba.
Kai.
Ba zai yiwu ba.
Kai, wannan wace irin masifa ce?
A'a. Au, wannan in ma masifa ce? To in dai masifa ce baka fara ganin komai ba. Bai kamata ka kare tun yanzu ba. Nabila, mu je ɗaki na.
Kin ga tsaya, dakata. Tsaya. Zan biya ki kuɗin ki nan da wata 3.
Za ka samu matan ganin da wata 3 kenan.
Yanzu wai dan Allah ba za ki iya min haƙuri ki min lamunin wannan ba?
Kanka yake ji Nabila, mu je da Allah.
Haba Sakina. Nabila, kar ku yi min haka. Ka taɓe can. Lallai na ɗibo ruwan dafa kaina.
Ka zo an gama abinci.
Ki zo na so magana da ke. Zo ki zauna. Yanzu ke wannan al'amarin na Sakina ba kya ganin akwai lauje cikin naɗi? Ba kya tunanin cewa akwai wani abu na mugunta da kuma makirci a ciki? Matan nan fa ta san cewa ko shekara ɗaya za a yi nan gaba ba ni da kuɗin da zan iya biyan ta bashin da take bina. Auren na an riga an yi, me ya kamata ta yi? Sai ta haƙura ta banna a hankali sai in biya ta kuɗin nan, tunda ta riga ta san cewa ai ba sakin ki zan yi ba. Ko kuwa?
Wallahi ni ma abin yana damuna, amma me yasa ka auro ni da kuɗinta?
Kin ga idan irin wannan abin ya faru haƙuri ake yi, shi zaman tara kai gada. Na san cewa da ke da ita gaba ɗaya ba ku ji daɗin wannan al'amarin ba, amma Zaman tare shine mutum ya saba maka ka yi haƙuri a ci gaba da zamantakewa. Kar fa ki manta. Yanzu fa sama da sati 2 kenan muna matsayin mata da miji amma ba mu san daɗin zaman aure ba. Yanzu wannan ya dace? Ina fata kin gane.
Har yanzu ba ku gama ba ne?
Magana muke yi da shi.
Magana kuma, Nabila?
Da Allah kake zaƙe da yawa, kice ina zuwa.
Nabila kenan. Kada ki sake fa ki zauna wannan mutumin ya kitsa miki makirci irin nashi. Ko da ke na san cewa ko ya kitsa miki ma ba zai tasiri a kaina ba, sai dai a kansa zai ƙare.
Yanzu ba da ma yi magana da matata shi kenan take ce abu ya zama makirci.
Ahmad, bari fa na faɗa maka, duk ran da ka sake buɗe bakinka ka kira ta matarka ba tare da ka biya ni kuɗina ba ko, wallahi an dinga yin bala'i kenan a cikin gidan nan.
Gaskiya, gaskiya abin nan ya ishe ni yanzu, me abin yi?
Karki damu. Na san abin da zai yi. Kai. Wallahi. Ah.
Ki ce kin fara cin abincin baki jira mu ba.
Ah, dan ta jiran ku ne kuna can kuna cin soyayya?
Au, wannan hira da muke da shi ne cin soyayya? Ai biki ga soyayya ba tukunna sai ranar da na biya ki kuɗin ki. A ranar za mu yi hayaniya ke da kanki sai kin san muna cikin soyayya ranar.
Ahmad, ai hayaniya kaɗan ne. In kun ga dama ku yi kururuwa ma, amma ka tabbatar da cewa kun biya ni kuɗina ne kawai.
Kin ga dala zuba mu.
Ka gani? Ai ba mallakin ka bace ita. Kuma ba kai ka biya kuɗin aurenta ba, ba da kuɗin ka ka auro ta ba.
To.
Me yasa ki kullum ki ɓata bakin ki a wannan magana bayan kin sani ni ma na sani?
A'a, to idan ke baki da mantuwa, shi ina tunanin ya fara mantawa, ya zama dole na dinga tuna masa fa.
Na lura dai wasu mutane a duniyan nan ba su iya samun guri ba. Da sun samu guri kuma sai iya inda suka tsaya.
Ai dai kuɗi kuɗi na ne.
Haka ne. Shikenan. Tunda ni an hana ni yanci, ni dai na san ai ina da yancin da ni kuma zan zuba miki ci ko? Saboda haka gashi nan miki ci.
Na gode.
Ahmad.
Na'am.
Ka gani? Kana ji na?
Ina sauraron ki, ai kunne ne yake ji.
Ka bani kuɗi na.
Zan biya ki, Allah ya hore mu.
Ka ga malam. Ah, dalla ka ban kuɗi na. Ka ban kuɗi na na ce.
Ya saki ta da abincin da nake abin nan hankalin ki ɗaya kuwa? Sakina, me saki haka ne? Ko dan kin ga na saka miki fuska kina abin da kika dama shi kuma sai ki wuce gona da iri.
To kar ka saka mun fuska, ka daure mun fuska, ka ji?
Ko?
Ha?
Kin ga abin da ke ga miki ko? Kin gani?
Kake gaya mata me wai?
Maganar mu ce, ba ruwanki.
Ke kuma ya zuba miki abinci har kika karɓa. Kin ga idan kin daina taya ni ne, ki faɗa min na san cewa ni kaɗai nake kayana.
Kin ga ba daina taya ki ne ba. Ai idan na daina taya ki na tabbatar da cewa wannan kuɗin ba zai biya ki ba.
Ba zai biya ni ba. Macuci ne fa, azzalumi.
To, ni dai yanzu ina da wata matsala ɗaya. Ina son zan fita unguwa. Ke zan tambaya ko kuma shi zan tambaya?
Ni za ki tambaya, kuma na barki ma ki je ki shirya ki je. Ci ki shirya abin
ki. Ka kira Sakina sarauniyar mata.
Amma dai na kira ta, amma wannan karin yanzu ba ke nake kira sarauniyar matan ba.
Kafin lokaci na ya ƙare wata ta shigo ta yi ko?
A'a. Ai daga ke maganar wata ma ya ƙare. Babu zancen wata. Kin gane ai? Kin ga Allah kake bata lokacin da irin wannan zantukan. Tashi mu shiga ɗaki. Ina fata da ki rufe ƙofa.
Ina ni ina rufe ƙofa, ina nan ina zumuɗin ganin ka, tuwa ma zai shigo. Ai babu.
Ni ce zan shigo. Yanzu ko a tunaninku ni za ku yi wa wannan taku? Ke a tunaninki za ki munafurce ni ne ban gane ba? In ban da ma ku daƙiƙai ne. Za ku koma gefe guda ku je ku yi magana? Bayan ɗan lokuta ki ce min za ki je anguwa?
Ke Sakina, biki isa ki riƙe min cin kashin da ke garawa saboda kina ganin ina kau da kai in ƙyale ki ba. Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ni zaka da ka Ahmad?
To wallahi ko da kaga bala'in da baka taba ganin irinsa ba wallahi.
To duka ko wallahi kamar na miki na gama ne idan ki fitar da gidan nan ba.
Wallahi ba zan fita ba. Ba zan fita ba sai na gaya wa duk mutanen anguwan nan. Sai na gaya mutanen anguwan nan halin da ake ciki. Sa'annan kuma na wuce gidan rediyo. Na je na faɗa kowa ya sani. Daga nan na wuce kotu. Na je na kai ƙaranka. Ke kuma na ɗauke ki. Na baki amana, na riƙe ki hannu bibbiyu. Ashe yaudara ta kike yi. Bakin ku ɗaya da munafikin mijinki.
Babu wata amarya da za ta iya zama satin ta biyu bata ji kanta a matsayin amarya ba. Wai dan kawai ta taya uwar gidanta wanda ta hargitsa mata taron bikinta, ba zai yiwu ba.
Ai kuwa kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan. Sa'annan na hargitsa anguwan nan gabaki ɗaya. Har yaro da yake goye sai ya san abin da kuka min ba kuma adalci ba.
A garin hargitsa hargitsanki sai kin je kin hargitso kin tasan min da haukana. Saboda idan haukana ya tashi sai na hargitsa duk wani tarihin haukanki na rayuwanki. Saboda ni tura kaɗan ake min na kai bango. Idan na sake na kai bango, wallahi wallahi akwai babban matsala in gaya miki.
Okay, haka ne? To shikenan, zan tura ki na kai ki jikin bango har sai bangon ya tsage, sai na ga kalan naki hauka.
Idan kika ga kalan nawa haukan ba zai iya ɗaukan haukanki ko da na minti ɗaya ba, saboda na fi ki.
Ok, to shikenan, bari na tara muku mutanen anguwa.
Ha. To in kin tara sai me? Ki tara al'umman unguwan su zo mana. Kowa ya san sai da aka tara jama'a kafin aka ɗaura mana aure ni da shi. Kowa ya sani ba iskanci muke yi ba.
Amma ai ba a san cewa da kuɗi na aka auro ki ba. Yanzu sai na faɗa wa duniya da kuɗi na aka aure ki.
To menene in duniya ta san cewa da kuɗin ki aka aure ta? Menene? Wace riba za ki ci in kika yi haka?
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Me haka? Dan Allah ki haƙuri. Nabila, ki haƙuri ki zo mu je gida mu zauna mu sassanta.
Au, saboda ta yi ihu shi sa ka ji tsoro.
Eh haka. Wannan wata irin masifa ce.
Masifa? Ga masifa nan a tsaye, ai masifa yana tattare da wannan matar taka. Ni ƙoƙari nake nemo maka yanci sannan in nemo kaina yanci a wajenta.
Wani irin yanci? Kina son tara wa mutane jama'a?
Ba gwara jama'an annabin su shigo ba, ai gwara jama'an unguwa su shigo su taimaka su fitar da wannan mahaukaciyar matar taka. Ko da za mu samu sukuni mai zaman aure ni da kai.
Ke a tunaninki idan kuka tara jama'an za ku ci riba ne? Lalle kina wasa da abin da zan iya kisawa. Da sannu zan mai da ku abin kwatance a dinga tsine muku a gari har sai kin dawo cikin hayyacinki.
Dan Allah, dan annabiki, ni da ke dan halaka fasa.
Kinga, a ni bana so. Bana so a ja hankalin jama'a zuwa gidan nan. Ni bana son tiriri. Saboda ki zo mu je a zauna a sasanta.
Kaga malam, sulhu ɗaya ne kawai ka biya ni kuɗi na.
Zan biya ki kuɗin naki idan mun je.
To mu je.
Ku je, ni ina nan babu inda zani.
Kinga, dan Allah dan annabi ki so mu tafi. Ba na so ku zo ku rikita min hankali, ku sa hankali na ya fita daga jikina.
Saboda me? Gaya min wani lokaci za mu ɗauka a cikin gidan kafin mu fara zaman aure da kai. Saboda wannan shashashar matar taka to ba zai yiwu ba. Na gaji.
Ni kike kira shashasha? Lalle ko yanzu zaki ga shashanci a cikin gidan nan.
Kinga, na ce ki bari mu je gida mu zauna mu sulhunta. Duk wani abin fa laifin ki ne. Laifin ki ne. Tun ranar farko da kin bari na fitar da ita, na mai da ƙofa na rufe, mutanen unguwa ta zo ta yi ta ihu sun yi gaba da ita. Kin gani wannan aida bai faru ba. Ba ki kika jawo ba? Sai kika sare min gwiwa, kika zo kika bita, kika tafi tare da ita. Duk ba abin da ya jawo wannan abin ba kenan?
A zo a tafi. A zo a tafi.
Mu je.
Shikenan, na ji, amma na san abin da zan yi, mu je.
Malam, ba fa zama za ka yi ka yi shiru ba. Tunanin ya za a yi ka samu mun kuɗi na ya kamata ka yi.
Kin ga za ki gyale ni, tunani nake yi.
Tunani? To ka yi ka gama tunanin sai ka ban kuɗi na.
Kin gane zan sa rabin gidan nan a kasuwa in biya ki kuɗin ki.
To ai wannan gidan ko ka sai da shi ba zai kai miliyan 2 ba.
To shikenan, zan biya ki abin da na biya ki, daga baya na cika miki sauran.
A ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi za ka dinga biya na da kaɗan kaɗan ba. Malam, kaga kuɗi na fa nake so duka.
Idan lokacin yi Duk abin da kika gani ke kika siya wa kanki.
Wannan ba magana ba ce. Idan har ka sai da gidanka yanzu, to za ka yi nadama a nan gaba.
To wani zaɓi nake da shi?
A'a, linzami da wuta maganin sangartaccen doki. Ka sake ta mana.
In sake ta?
Kwarai kuwa.
In karɓe mata kuɗi in yi aure sannan in sake ta? Ka ko san abin da kake cewa?
To, ta fitine ka, ta hana ka rawar gaban hantsi, ta hana ka cin amarcinka. Me ya kamace ta?
Gaskiya ba zan iya sakinta ba. Wannan magana kuɗin ma fa da ake, ba dan kuɗin nan ɗaukan sa ne na je na auro wata matar ba, ina tabbatar maka da cewa ba ta yi magana ba.
To shikenan, haka ne. To me zai hana ka ɗauki amaryar taka ku bar garin nan? Idan komai ya nutsa sai ka dawo.
Kai, yanzu kai kana tunanin wannan ita ce mafita? Kai dai wallahi kana da matsala. Ina gaya ma cewa ka taimaka min ka nemi min mafita, kana ka gane ni ka nemo min dalalai ko su gidan nan nawa shikenan.
Cap. Rana zafi wa inuwa ƙuna.
Eh, mun duba gida wallahi. Kuma ko ina da ina yayi.
Yanzu kaga can wajen nan ma ai normal ko?
Eh, a normal ne wajen. Wajen ba ka da matsala da shi.
Wallahi.
Yanzu idan za a yi wa gidan nan farashi nawa kuke ganin zai?
Ito, gidan naka dai bai wuce miliyan 3 ba.
Miliyan 3?
Kwarai kuwa, in ma ya wuta kenan fa. Amma normal price 2.5 ne.
2.5?
Eh.
To gaskiya zan yi shawara. Idan ni shawara na
Okay.
Shikenan to, ba matsala. Yawa.
Okay, ba damuwa.
Ba matsala.
Na dai ji komai. Gida ya ƙara tsada ko? Naira miliyan 3.
To ai ko biki saurara ba kin san ni ba cutar ki zan yi ba ko? Me na labewa? Ki ba nan da sati guda. Zan baki kuɗin ki.
Nawa za ka bani?
Ni yanzu na san nawa za a siyi gidan? Ki bari mana in ji nawa za a siyi gidan sannan mi magana nawa zan baki.
Kaga, to gaskiya ni ba zan yadda ba. Ba zan taɓa yadda ka tsakuro wasu 'yan kuɗaɗe ka ce za ka bani ba. Sai dai a yi wa gidan nan kuɗi na saya a yi rubutu.
Gidan nawa za ki saye?
Eh mana. To, na ga tsakanin iyaye da yara ma akwai ciniki, ballantana miji da mata.
In ke za ki siya, ko ba zan rage miki ba. Saboda haka miliyan 1.5 nan za ki ɗauka ki bani.
Sai dai na sayi gidan miliyan 3, in ya so daga baya na cika maka miliyan 1.
Gidan nawa za ki siya gaba ɗaya? Na lura dai kawai dai ba kya so ki gani da gida.
So dai nake na ga ba bashin kowa a kanka.
Gaskiya ban sai miki da gidana gaba ɗaya ba.
Lalle kam. Wallahi ba zan yadda ba, sai dai ka biya ni kuɗi na gabaki ɗaya.
Haka ke so?
Kai ma abin da ya kamata ka so a yi kenan domin a zauna lafiya.
To shikenan, tunda kin ce haka zan sayi miki, amma kuma ina so ki san cewa sai dai fa ni ma ki biya ni miliyan 1 ta gaba ɗaya lokaci guda, dan ni ma ba zan biyo bashi ba. Idan kuma so ke ki gani na ta gayyara, wallahi kin yi ƙarya, ba zan ta gayyara ba.
Ba buri na ba kenan. Buri na na ga ka sauke nauyin da yake kanka don kar ka mutu a zo fita da gawanka a ce sai ka biya bashi.
Gaskiya ba zai yiwu ba a ce saboda wannan abin za ka rabu da gidanka.
Kin ga ki haƙuri. Zan bar mata gidan. In ya so ya kasance na biya ta, kin ga sai mu samu kwanciyar hankali mu koma gidan mu je mu ci gaba da soyayyar mu. Ɗan ragowar kuɗin kuma da za ta bani sai nemi hanyar zan yi daga juyawa.
Kai, kai. Wai ya bayanin wannan kwangilan naka ne har yanzu bata fito ba ne?
To kwangila dai har yanzu muna sa rai in Allah ya da ta fito.
Allah ya sa. Amma gaskiya ko tun da nake a duniya ban taɓa ganin mara mutunci irin matarka ba, wallahi bata da mutunci.
To ya za a yi? In Allah ya haɗa ka da mara mutunci ai sai ka yi haƙuri kawai. Ga wajen shi sai kusa.
Ga takarda.
A'a, yaya ka ijiye a wajenka tukunna. Ga kuɗin nan shi.
Ga cikon kuɗi.
To, yaya ka gaida su Umma. Ka ce ina gaida su.
Allah isa. Gaskiya Sakina, duk inda mara kirki iki kin wuce nan. Haka kawai ki zo ki saya gidan mijinki ki bashi ba shi da ko tubali saboda takamaki kina bin sa kuɗi. Ai ko wani ne yake bin sa kuɗi na tabbata zai masa lamani, balle ke iyalinsa.
Kada Allah gafara can. Me yasa lokacin da ya ranci kuɗin nawa baka ce bai yi adalci ba sai ni yanzu kake gaya mun?
Insha Allahu wallahi sai ya gida wanda ya ci uban wannan gidan naki.
Wannan da kike ganin shi ba shi da wani burin da ya wuce ya tara mata a cikin gidansa. Sha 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 kawai.
Ga ki dai sha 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 wacce bata san abin da take yi ba.
Kin san Allah kar ki sake ki zage ni a cikin gidana. Wallahi idan kika ce zagi na zaki yanzu sai na saita ku ga baki ɗayan ku ku fita ku bar min gidana.
Kwantar da hankalinki, ai yanzu magana ta riga ta ƙare, za mu tattara ina mu ina mu bar wannan gidan naki. Amma ina son in gaya miki cewa kar ki manta yau ni amarya ce, za mu shiga ɗaki sannan mu tura ƙofa mu kashe wuta kuma.
Ai sabuwar amarya. Ke ce baki san shi ba, amma ni ya riga ya zama mun ruwa da jinin da yake cikin jikina. Allah sa idan kun kulle kofan kar ya fito yana tsaki.
Dama haka Sakina take?
Wallahi ta fi haka, kuma duk shi ya jawo mana saboda me zai je ya karɓi kuɗin sa ya auro wanda da shi. Ni ban ce haka ba, da ya je a yanda yake mun je mun yi auren mu cikin zaman lafiya cikin mutunci da ya fiye mana wannan cin mutuncin da ake mana a gidan nan.
Kinga yanzu ne na biya ta kuɗinta.
Eh, amma kuma ka rasa gidanka ba?
To rasa gida akai naka fara rasa gida? Mutum nawa ne suka sayar da gidansu? Daga baya kuma Allah ya hore musu, daga baya Allah zai iya hore min gidan ma da yafi wannan. Wannan ba komai ba ne.
Kaga ni fa ko zaman gidan nan ya ishe ni saboda ba na ƙaunin ƙara ko da minti ɗaya a cikin tunda an riga an gama duk abin da za a yi. Kaga tashi mu tafi.
To ai ni ma kai na dama abin da ke jira kenan, ki zo mu tafi.
Tare dai tun kafin ta zo ta mai da matar ka filan yan karta, dan na ga da alama hakan zai faru. Kin ga ɗauko mu sa mu je in kai sai in sauke ku.
Ai sai yanzu na ji hankali na ya kwanta. Yanzu na fara jina a matsayin ango wallahi. Ko kaɗan ban yi nadama sai mata da gidan nan ba.
Amma dai gaskiya ni dai ban ji daɗin barin gidan nan naka da kai ba.
Kin ga karki damun, Allah ya da zan siyo wani.
Allah ya haɗa da bakar kishiya. Ban taɓa ganin irin wannan kishin a rayuwata ba. Wai a ce wai ina amarya amma sai yau zan fara jigina a matsayin amarya?
To ai laifinki ne. Ke kika mara mata ba. Sakina me kika zo yi a gidan nan?
Wannan wace irin tambaya ce? Gidan mijina ne fa.
Amma ga gidanki a can ko?
Gidana daban, ba gidanka ba ne. Kai kake da hakkin ka kama min duk inda zan zauna a matsayinka na mijina. Ko da a ce ko na kai Hajiya Maryam Abacha kuɗi. A nan zan zauna tun da shi ne gidanka. Duk da ma dai gidan haya ne.
Sakina, barin Allah wai ke masifa da bala'i kike nema ne? Rashin mutunci kike ji?
Rashin mutunci kuma? Oh, kana nufin ni zan siya wa kaina gida, na saka kaina da kaina a ciki kamar ni nake auren kaina kenan. Mala a gidanka zan zauna ba a gidana ba. Yawwa.
La, tashi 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 akan kujerar nan saboda ba kujerarsa bace ta wuce tashi.
Ba matsala. Na tashi miki. Bari na duba ina kika zaba domin ni ma na zabi nawa. Oh, nan shine naki. Wannan da ba kowa shine nawa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan masifa yaushe ta kare?
Ba za ta taɓa karewa ba har idan ba za ka tsawata mata ba ko kuma ka ci mutuncinta kamar yadda take ci maka mutunci, to wannan bala'in ba zai taɓa karewa ba kuwa.
A a a a a a a a a a. Baiwa Allah, shawara kike ba shi ya ci mutunci na? Dan Allah ka ci mutunci na ka gani? Idan ban zaga na je na siya gidan kuma na baku notice ba.
La, kin ga daga farkon unguwan nan zuwa ƙarshen unguwan nan gaba ɗaya ki haɗa ki siye su, amma ki sani kuɗin gado ƙarewa suke, kwana nawa ne sun ƙare dududu.
Yanzu na gano ki. Yanzu na gano ki. Dama so kike yi kuɗi na ya ƙare?
To kin sa kanki a wahala wallahi. Domin ni ko da arziki na zan mutu. Ke ce kika zo a tsiya, kuma a tsiya zaki kare tare da matsiyaci.
Ke? Ni ne matsiyacin?
Kai ne. Me kake da shi? Gida ko mota ko shago a kasuwa?
Zancen banza. Ke ma yaushe kika gaji kuɗin? Lokacin da mahaifinki yana da rai ko naira ɗaya na ɗauka ya baku? Eh? Ni nake miki sutura. Na shayar da ke, na ciyar da ke. Duk wani abu da ke buƙata a rayuwa ni nake miki, na rufa miki asiri na aure ki. Amma yanzu dan kin gaji kuɗin lukudi, kuɗin da ko naira ba kya iya samu lokacin da babanki yake raye, waya zaki ƙarya arziki.
Aure fa kake nema, ya zama dole ka mun. Idan baka mun ba wanda suke takara da kai su mun saka saka.
Ai ni suka sani shi yafi alheri, wallahi shi yafi alheri. Saboda auren ki ai rashin sa'a ne.
Au, sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
Butulu? Butulcin me ne miki? Me ke taɓa a rayuwa?
Na so ka da arziki mana. Na baka aron kuɗi domin ka juya jari ka riƙe kanka da kanka, amma ka gagara ka je kai sakarcin auren wannan sakariyar.
A kinga kinga, da Allah bata, kar ki kula ta. Bata. Kar ki taɓa ta. Abin da take nema kenan. Ki ƙyale ta ta ƙara shi hauragiyarta da za ta yi. Muna da hanya mafi sauƙi da za mu ci mutuncin ta yadda ran mu yake so. Mu rama abin da ta yi mana. Kin zo gidan mijinki ko?
Eh.
To ga ɗakin ki can shiga.
Ba ɗaki nake so na zauna ba, a falo nake so na zauna. Don haka.
Ke? Me haka?
Ha? Kaga duk ta mamaye falo da kujerunta ita kadai, sai ka ce falonta ita kadai. So nake na dan matsar ni ma na su samu inda za su zauna.
Kin gane? Wato duk rashin mutuncin nan da kike yi, na iya ɗaga ƙafar da zan miki. Idan kika ci gaba, ina so ki san cewa ba zan ci gaba da haƙuri har abada ina kallon ki haka ba, zan ɗau mataki.
Zo ka taka ni dan Allah. Na ce zo ka taka ni, kar ka ɗaga kafan naka, ka taka ni na mutu.
Sakina, kin ga wannan haukan naki da kururuwa da kike yi, na san me yasa dalili. Dalili ba kya son mu haɗe da Ahmad mu zama ɗaya ko? To bari ki ji in gaya miki, mun riga mun haɗe da Ahmad, mun riga mun zama ɗaya, ɗaya kuma na har abada.
Ke wannan ya dama. Kin ga baiwa Allah, ni fa ya fara aure kafin ya auro ki.
Kin san me nake so da ke? Nabila, tashi mu shiga ɗaki da Allah. Ɗauki wayar ki maka a ce ta ɓata gashi. Mu
Kun ga dama ku shige ba da dama.
Ga sauran abinci kya samu.
Saura.
Nan na san da yunwa.
Nan nan.
Zo.
Mu shiga nan.
Zo. Kin ga saura nan. Ga saura nan da ki shiga ɗaki da shi.
Rashin mutunci ki yi ki gama. Ina tabbatar miki da cewa ina nan zan kawo martani.
A'a, sai ka bari sai na gama nawa tukunna. Idan ya so idan na maka wanda ya fi wanda ka min sai ka rama kai ma.
Za ki sani yanzu da ki ci gaba da burin kunya.
Mu dai zuba malam, mu zuba mu gani. Kai ka ga sweetheart ni ban ga. Oh! Ce wani wai wani wai mu zuba mu gani to.
Wai me yasa ba za ka saki Sakina ba ne?
Saboda ƙawarki ce.
Ƙawata kuma.
Ah, ba kun haɗe mun kai ba?
Ni fa kawai na yi wannan abin ne kawai fa dan fa a zauna lafiya.
Gashi kuma ba a zauna ba.
To gaskiya na gaji da zama da ita. Gaskiya idan kana so na sai dai ka saki ta.
A'a. Gaskiya ba zan iya sakin ta ba dalili ba.
To kuma sai ka zauna kullum tana ci maka mutunci?
Ai duk mutumin dama da shi zai ƙara aure zai tsammaci irin wani abubuwan. Musamman ni da auren nawa ma ya zo da haka. Saboda haka ni dai kawai zan ci gaba da haƙuri har komai ya wuce. Ke ma ki haƙuri kawai. Kin ji?
Kai, waladin na gaji.
Ko meye wani abun daɗi a gidan nan da zai saki ki dinga miƙa oho?
Amma dai kin san ban yi magana da ke ba ko kuma ban sa bakin ki ba. Bari ki ji in gaya miki, duk wata masifan ki da tashin hankalinki ba wai tsoron ki nake ji ba. Kawai ni bana son tashin hankali ne, kuma ina son ki san ni ma na iya.
Ni kuma ina son tashin hankali domin na iya shi, kuma tashin hankali na idan ya tashi sai ta shafe tarihin naki.
Ke, bari ki ji in gaya miki wani abu. Ni kuma na yi miki alƙawarin cewa duk wata masifa da kika zo da ita ko kuma bala'i, ina son in gaya miki cewa na shafe ki saboda na fi ki iyawa. In kuma kika zo da naki, zan zo miki da wanda ya fi naki akai.
Labarin rikici na kike ji amma baki san shi ba. Duk da haka babu matsala.
Akwai ranar da dan tirsasa miki durƙusawa a gabana.
Sakina? Durƙuso? To ina son ki saka wannan abin a cikin ranki, duk ran da kika ganni a ƙasan ki na durƙusa, to durƙusawa ne zan kwaso kafan ki in watsar da ki.
Ƙarya kike yi. Karan kaf ɗin danginku wallahi babu wanda ya isa ya zubar da ni ƙasa. Ko baki gane ni ba ne? Kin manta ko ni waye?
Ke? Wai wannan wace irin masifa ce haka? Wannan wani irin tashin hankali ne? Haka za ku dinga rayuwa a cikin gidan nan? Kullum da tashin hankali?
Masifar da ka kwaso ce, haka kuma za ka rungume ta.
Ni ban kwaso masifa ba, alheri na kwaso. Ke ce da kike da tsohuwar masifa da bala'i wadda kika bayyana yanzu.
Au, sai yanzu ka gane? Ka faɗi gaskiya ba ka yi ƙarya ba. Yanzu ne zan zazzage maka ɓoyayyen masifar har sai ka gane cewa babu sauran da ya rage a kaina.
Ban hana ki bayyanawa ba, amma idan za ki bayyana masifar ki, ki ɗauka ki tafi can gidanki. Ki tattara ina ki ina ki je can ki je ki riƙa yi, ba a nan ba.
Ya zama dole na zauna a cikin gidan nan. Ai gidan mijina ne. Idan kana so ka raba mu sai ka sama min wani gida daban ko ita ka sama mata, amma ba a gidana ba.
To na ji, ki je gidan naki ki kira dillalai su yi kasafi, musamman ne kuɗin haya duk wata ko kuma duk shekara riƙa biya.
Kaga ba wannan zancen. Gidana ba gidan haya ba ne. Yauwa, ka nemi gidan da zaka saka matarka ko ka saka ni.
Okay. Na lura dai a taƙaice fitina kawai kike so ko? Fitina kike so. To ina so ki gane wani abu ɗaya, wallahi ki canza halinki, domin wannan abin da ke yi ba mai kyau ba ne.
Kanka ake ji wa mahaukaci ya faɗa a rijiya. Kaga malam, ka ban kuɗin cefane na. Hello? Abba, ka buga? A'a, kai wajen matunko zaka je fa ka ɗibo kayan. Eh, ya gama yana shagon shi, ɗibowa zaka yi. Ba gidana ba, gidan mijina zaka kawo. Ha, to ai na siya wannan gidan. Na siya wannan gidan, yanzu haka ina gidan mijina. Mun koma gidan mijina, gidan haya da ya kama. Amma dai mu haɗu a gidan nawa, in muka haɗu a gidan nawa sai mu wuco gidan mijin nawa. To shikenan, mu haɗu, gani nan zuwa yanzu.
Wato baki da wani buri illa ki ci zarafi na.
Me kuma abincin zarafi? Ƙarya na maka? Ba gidan hayan ba ne?
Shikenan, ki ci gaba da yin duk abin da kika dama yi. Ina tabbatar miki da cewa akwai lokacin zan rama.
Kaga, dan Allah fara bani kuɗin cefanen tukunna, idan ya so daga baya ka mai da matanin, in ka ga dama ma ka kashe ni.
Ba zan bayar ba, na ƙarfi ne. Ki zo ki karɓa in kin isa.
Me ya kawo maganan ƙarfi, bawan Allah? Bayan ka san ba matsiyaciya ba ce ni, ina da kuɗi na faljaka. Ina da kuɗin da zan ciyar da kaina, idan na ga dama na ciyar da gaddawa guda biyu.
Ba damuwa, zan san abin da zan yi a kai.
Gaskiya ka raba mana gida, kowace ka ajiye ta a gidanta.
Kar ki damu, na san abin da zan yi.
Yawwa Abba. Eh, ga ni nan na fito ai. Na fito eh.
Wani irin ka san abin da za ka yi bayan kana jin tana kiran waya tana cewa a zo a kwaso mata kaya, a kawo kaya cikin gidan nan?
To sai ta kwaso kayan man, sai me?
A'a, to gaya min ta yadda za a yi kujeru biyu su zauna a cikin falon nan.
To wai a kanki za a je kayan nan ne?
Ko dai ba a kaina za a ajiye kayan nan ba, kai da bakin ka gaya min cewa matan nan taka fitinanniya ce kuma fitina take nema ya da shi. Kuma ni ka san me ke damuna, inda haka ne fitinan ta ita kaɗai ce ko ni bai dame ni ba, amma sai dinga haɗawa da ni. To wallahi wallahi idan na tsinke na fara masifa da bala'i, wallahi baka isa ka bullo wa gidan nan ba.
Wato zaki biye mata kenan ko?
A'a, to zan zuba mata ido ta zo ta kassara ni, wannan matar ta mata kashe ni, ai ka san ba zai yiwu ba. Ni fa gaskiya yunwa nake ji, ban ci abinci ba.
Ni ba na jin yunwa tunda wani abu kika ga na ci.
To me kake so yanzu a maka?
Ai ba na jin akwai abin da ake iya girkawa da wuri. Kawai abin da ya dace yanzu, ki je ki ɗauko gyalen ki mu zo mu tafi restaurant mu ci abinci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, lafiya kike mana tsaki?
Takurawa ku ta yi yawa. Haba, dan Allah kuma ku fidda mazajen aure, ku samu ku yi aure ku zauna a gidanku. Ku daina takurawa inda suka yi aure.
A dakata, kin ga. Wallahi tallahi ki daina shiga sabgata. Kin ga nan dai gidan mijinki ne ko? Amma wallahi wallahi idan baki daina shiga harkata ba sai na miki rashin mutunci. Ko? Ƙwarai kuwa.
To, bari na nuna muku. Ina da iko da gidan mijina, don haka da Allah ku fita.
A baki isa ba wallahi, ba zan fita ba.
Zo mu je.
Kuma ke baki isa da ni daga gidan nan ba.
Ni ba na son tashin hankali wallahi.
A'a, dakata.
Dan Allah ki zo mu je ki tabbata wannan matan dan na ga masifaffiya ce.
Wai me yake faruwa ne?
Ta yani jiwo daga shigowa gidan nan ba mu ce mata komai ba, wannan matan kawai za ta gaya mana maganan banza.
Kuma ni wallahi tallahi ba haƙuri ne da ni ba, yanzu nan zan saki yi nadama.
Ke Sakina, ke Sakina. Kin taɓa kawo wani baƙonki gidan nan ko kuma kin taɓa kawo wani ɗan uwanki gidan nan na wulaƙanta shi? Duk abin da za a yi, a yi ni da ke mana, amma ki daina yi wa baƙi na. To bari ki ji in gaya miki, wallahi wallahi har idan ba za ki bar irin wa'innan halayen naki ba, wallahi daga me kamar rana mai kamar ta yau, wallahi na fara wulaƙanta ki ke ma a cikin gidan nan kenan.
Ba za ki iya wulaƙanta mutanen da suke zuwa gona ba. Kina da abin da za ki faɗa musu ne? Ko kina da bakin da za ki musu gori? Domin da ni da su duk iri ɗaya ne.
Idan kina maganan arziki ko wadata, ki duba wa'innan su ne arziki. Ke wani arziki ma yake da shi bayan ubanki kankamo ne kuɗin luku da gare shi sai da kuma sannan aka samu ake ba ku aka ba ku.
Wai ba komai. Da fama da talauci ai gwanda fama da arziki.
Dan Allah ki ƙyale ta, mu bari mu tafi.
Dan Allah ku zo mu shiga ciki.
Ai sai da na faɗa tun farko aka ce ni.
Ku shiga da Allah.
Ai ba kan ba ta kilishi yanzu nan sai in saki kwashi kashi.
Yawon bin gidan ƙawaye ana neman wanda zai aura. Ke ke ga fankan fankan yayin taki ma ba abin da za ta iya yi da ni, ballanta na ke shaka tafi traveling agency. Sha sha sha.
Ki je dan kanki.
Zance.
Nabila, ni na taɓa ganin irin wannan rayuwa. Komai set biyu a falon ku, TV biyu, kujeru biyu, komai. Waye shi ku koma haka ne?
Kin ga wannan matan? Na rantse miki da Allah ba za a taɓa zaman lafiya da ita ba. Saboda 'yar iska ce ta gaske na gaya miki.
Ai ni na sani ai. Tun da ta je gurin launching ɗinki ta yi wannan abin na san ba za ta biyu da daɗi ba, wannan matan ba mutuniyar arziki ba ce ba ce a lambaran ni masifa na ne ga irin ta nan.
Kin san me take so? Ita fa ko ba ta ƙaunanta ga Ahmad ya shigo ɗaki na ne, shi sa ta min wannan shigo shigo ba zafin take nema mu dinga wannan shirin da ita, kuma wallahi ƙarya take. Wallahi na gaya miki ƙarya take, bata isa ba.
Kin san Allah, ni idan ta yi wasa da ni a gidan nan kan na tafi sai na naɗa mata shegen duka. Don ni ba ruwana.
Mi haɗa zancen duka kuwa? Kin ga yanzu kina dukan ta cewa za a yi na je na tattaro ƙawaye na sun zo sun dake ta. Kawai ki ƙyale ta, ni kaɗai ma na san na ishe ta.
Wanda dai a taya ki tun wannan matan fa sai dai 3 in 1.
Allah dai ya huci zuciyar ku, ku yi haƙuri.
Sakina, Nabila, wato na ji daɗin yadda kuka haɗa kanku.
Ai ni tun ranar da ka faɗa min cewa bata da wani sauran mutunci a idonka. Na ga to ma me abin damuwa. Ni na tattara ta na watsar mu zauna lafiya.
Yaushe na buɗe baki na gaya miki haka? Ni?
La ilaha illallah. Lalle ko ka cika munafikin mata. To! Wallahi ka ban kunya.
Sakina. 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 Wallahi tallahi ban taɓa buɗe baki na gaya mata wannan magana.
Ya isa, babu abin da zaka gaya min wanda zan yarda da shi, babu wata maganar ka da zan ƙara yarda da shi. Gwara da ka fito ka nuna min cewa ni ban da mutunci kuma ban da daraja a cikin idonka.
Sakina. Ai wannan wulakanci ne. Ya za ki zo ki gaya mata abin da ban faɗa ba?
Kaɗan ma ka gani. Wallahi baka ga komai ba.
To shikenan, biki saki raba mu ba wallahi.
Shikenan, mu zuba mu gani.
Mu zuba mu gani din.
Kita. Ahmad, Ahmad.
Wallahi kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi.
To. Yanzu dai kin ji da kunnenki, idan kin yi karatun ta nutsu ya kamata ki gane cewa matan nan ya kamata ki dawo daga rakiyarta.
Wallahi na dawo kuma insha Allah burinta ma ba zai taɓa cika a kaina ba, yanzu na riga na gano ta ai.
Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke da ni da ke da ita za mu fita shopping. Amma zan saita ta. Daga ni sai ke kawai za mu je. Kwarai?
Lafiya? Me ya faru?
Ƙawata ce na gani wacce aka ce ta yi aure kuma na ganta tare da saurayina.
Ƙawarki? Amma kin tabbata shi ne?
Ah, shi ne mana, ita ma ita ce mana.
To,
Ai ko zan masa rashin mutunci.
zaki masa rashin mutunci? Tabɗi can, saboda yayi aure zaki masa rashin mutunci?
Saboda ya yaudare ni. Nabila.
Ha, kaga manyan ƙasa. Dama ana ganin ku a garin nan?
Kashi an gama. Na ji labarin kin yi aure.
Na yi aure. Ai baki da kirki, amma ko zuwa baki ba.
Na tare da Ahmad, Ahmad shine mijin mai.
Dama kin san shi ne?
Na san shi mana. Haji Ahmad, na ka je ya gari?
Lafiya lau.
Nabila, wallahi na ji daɗin ganin ki sosai. Dan yau ya kamata in bar gari. Kuma da aka ce min kin yi aure na so in zo gidanki in taya ki murna. Gashi babu yadda za in zo gidanki a yau kuma in bar gari a yau.
Ke kin isa? Wallahi ko da kin dawo sai kin zo gidana.
Ke zo ki ji lala.
Me ya faru? Ba ni isha in ji.
Nabila, tsawon shekara nawa kusa Ahmad?
Motsa shekara 1 da shi ba.
Kaina ne kulli. Akwai abin da ya kamata ki sani, amma kuma ina tsoron faɗa miki.
Kin ga, in kin yarda ni dan Allah ki gaya min menene.
Nabila, ina tsoron kar ku samu matsala fa da shi.
A wace irin matsala ki kuwa? Dan Allah gaya min menene.
Nabila, ina tsoron gaya miki. Duk da abin yana min ciwo saboda ya shafe ki.
Wani irin hali yake da shi?
Wata yarinya ce a university. Ya ajiye ta, sa mata komai da komai a cikin gidanta.
Lalle Ahmad ya sa kansa a cikin fitina. Mu kenan zai dinga tozartawa a waje yana wulaƙanta mu? Ya je yana daduro da wata a waje? Wallahi bai isa ba, zai dawo cikin gidan ne ya same ni.
Saboda kullum mata mu mahaukata ne. Ba mu da hankali, ba mu san ciwon kanmu ba. Ba mu da aiki a rayuwa, kullum mu samu namiji a hannunmu shine burinmu. Ba za mu yi tunanin cewa mu haɗa kanmu mu da ya aura a cikin gidan mu zauna ba. Ba mu da wannan tunanin. Mu muna nan muna kare mishi mutuncin shi, amma shi yana can yana ci mana mutuncin mu.
Nabila, ki kwantar da hankalinki. Matukar abin da kika faɗa gaskiya ne, wallahi Ahmad sai ya gane kuransa.
Gaskiya ne mana, tun da gashi ta gaya mun. Ce mun ma ce wallahi in banda za ta bar garin nan da har gidan da ya kama da sai ta ɗauke ni ta kai ni, amma ce mun ce tana dawowa za ta ɗauke ni ta kai ni gidan in je in ga yarinya. Wannan wani irin cin mutunci ne. Mu muna nan a zaune amma shi yana can yana ci mana mutunci.
Ki kwantar da hankalinki Nabila. In dai wannan ne, insha Allah Ahmad din ya dawo gidan nan sai ya ga bacin rai.
Idan ba mu maganin shi ba ai shi yayi namu.
Me wannan munafikin yarinya ta gaya miki?
Gaskiya ta gaya mun.
Gaskiya da ta ce miki me?
Da ta gaya min cewa ka ajiye wata kuna zaman dadiro da kai da ita.
Dadiro? Ni? Allah ya tsare ni. Wallahi tallahi sharte min.
Dama ko me aka ce na san sai kayi musu ka ƙaryata kawai. Maƙaryaci azzalimi kawai.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Kin ku aure mamaki.
Kaga malam, yara za ka samu ka gaya wa wannan zancen. Mu nan duk da hankalinmu mun riga mun mallaki hankalin kanmu, mun fi ƙarfin ka raina mana hankali.
Yanzu ba ku yarda da ni ba kenan.
Gashi ka ba kanka amsa?
Ina na abincin yake?
Ba mu dafa da kai ba, sai dai ka je wajen wanda ka ijiye sai ta dafa ta baka.
Wallahi babu wata wacce na aji. Amma fa idan kun yarda da ni.
Kai ka sani dai.
Rantsuwa fa nake muku.
Rantsuwanka ba shi da amfani a wajen don mutane da yawa suna yawan rantsuwa akan ƙarya don su kare kansu.
Yanzu sai ku ƙaryata ni, ita kuma ku gaskata ta?
To wayan tambaye ka, idan ta maka sharrin riban me za ta ci?
Ni kuma riban me zan ci idan na yi dadiro? Me amfanin auren ku bi idan har zan yi dadiro? Shikenan. Zan tafi restaurant in ci abinci. Zan ga iya tsawon lokacin za ku tsaya kuna ajiye ƙarya a cikin ranku. Salamu alaikum Abba. Na'am. Ina ƙofa gidana. Eh? Allah. To ga nan zuwa yanzu. Yanzu zan zo.
Cikin hukuncin Allah na yi iya ƙoƙarin da zan yi, na kokarta da zan hulɗa kuma kwangilar nan ta tabbata. Sannan kuma abu na biyu, na samu mai siyan wannan kwangila. Don haka za ku ƙara min percentage ɗina.
Haba, haba. Kar ka zama mai son zuciya mana da san kai. Kar ka manta, mun daɗe muna bibiyar kwangilan nan. Mun kashe kuɗi mai yawa wanda kai shaida ne. Kaga, da Allah mistaken da yadda muka yi za mu baka abin da yake rabon ka shi za mu baka, ko ba haka ba?
Allah tsaya. Da muka daɗe din muna bin kwangilar, me muka tsinana? Ba sai yanzu da ya shigo ya kuɗa kuɗa sannan kwangilar ta samu karɓuwa ba. Kawai ka gaya mana menene abin da kake buƙata a ƙara.
Mun ƙara ma 10% kawai shikenan. Ka kana 20 kenan, mu 40 40.
Na fahimce ku. Ni zan ɗauki 20 million, ko za ku ɗauki 40 40 million.
Yayi. Wallahi yayi. Abin da nake ciki Suka samu wannan kuɗin.
Allah ya sa masa albarka.
Mun gode.
To gobe zan kira su, za su zo nan sai mu rantaba hannu. Sai gobe zan kira su, za a rantaba hannu sai kuma a tura.
A yi komai a gama. A yi a gama.
Kuna da joint account ne?
Miliyan 40?
Kwarai. Saboda ke da ke ƙarya arziki, saboda kin gaji wasu kuɗaɗe da wasu miliyan 8 ba, da wani gida da bai fi miliyan 3 ba. Eh? Ta shi yasa ba kyau ka riƙa yi wa mutum gori akan abin da ba shi da shi, don baka sanya Allah zai da kai ba. Eh? Yanzu za a iya min girkin ko kuma yanzu ma ba za a iya girki?
A dole a maka girki mana.
Dole a min girki? Ke ma? Amma na tsaya sanar ƙwace ba za mu girki ban je wajen ta. Ai na ganin wajen datiran zan koma ko?
A'a kaga.
Dama wani albishir nake so muku.
Ka ce 'yan kuɗaɗe za ka raba mana.
Kuɗi kuma? Ke ina ruwanki da kuɗi? Kina yar masu kuɗi. Kar ki manta, ke ce fa wadda ta siya gidan da nake haya sannan ta bani notice, ko kin manta ne?
Abin gori dai baya kaɗan. To ka yi haƙuri.
A ai dama ya gama bani haƙuri. Tunda har yasa na samu kuɗi, ko kuwa?
Kon abu ba ne.
Kai yanzu dan Allah tutiya kake da irin wannan abu?
To ku ba 'yan shari ba ne? A zo a gaya muku ƙarya ku hau kai ku zauna ku yi min shari kuna mu rashin mutunci da ku ga dama? To a gwanda ma kawai ƙaryar da aka yi a kaina ta zama gaskiya.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ga wa'innan abubuwan da kake mana ranar gobe alkiyama wallahi Allah sai ya bi mana hakkin mu akan ka.
Wato kuma ga shafafu da mai ko? Saboda haka ku ni babu nawa hakkin akan ku. To kuma sai Allah ya biye min hakkina akan sharri da aka yi min, kuka yadda kuka hau kai kuka dinga yi min ƙage kuna cin zarafi na yadda kuke so, ba ƙyale ku zai ba kuma. Hajiya.
Ina jin ka.
Dama na zo sanar da ke cewa zan ƙara aure ne.
Aure kuma? Haba, da yaushe kai wannan auren da har zaka ƙara aure? Shikenan abin duk da kake samu a aure zai ƙare kenan?
Wallahi da Sakina da Nabila sun haɗe min kai ne gaba ɗaya, na kasa gane kansu, shi yasa na ga ya kamata in ƙara aure.
Wannan kaɗai shine dalilin da zai sa a ƙara aure? Kawai ka ɗauki mataki a kai mana, kai maganin abin.
Ai kullun Sakina ziga Nabila take ne. Yanzu amma idan na ƙara auren nan to duk za su ga hankalinsu.
To ni abin nake gani, kawai ka saki Sakina. In ya so ita Nabila idan ta ga ita kaɗai ce, dole ne ta baka hankalinta.
Amma sai na yi auren tukunna, idan na yi auren sai in aiwatar.
A gaskiya ba na son auren nan. Haba, ina za ka kai mata uku?
Ai Umma, daga wannan Allah da ba zan ƙara wani auren ba.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Haba malam, kai ma ka san wasa kake yi.
Wasa nake? To shikenan za ki ga wasa.
Wai dan Allah da gaske kake yi?
Ƙarya zan yi? Kuɗin auren ne bani da shi ko kuma a'a 'yan matan ne kike tunanin cewa ba zan iya aura ba? Ai ko mata 10 nake so in aura a rana ɗaya zan iya yanzu. Ke ma dai kin sani.
Ahmad, wai dan Allah dan Annabi kai baka da wani aikin yi da ya rage maka a duniya sai kawai auren mata?
Sakina kenan. Kin gane? Kanki ake ji. Halin da ake ciki ma ni yanzu. Zance zan yi sai na dawo.
Ka daina irin wannan abun fa. Ahmad! Wai da gaske yake ne?
To gashi ga kina ganin ya fita. Da gaske yake yi mana.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya haƙuri na maka tsaye ko?
Ai ba damuwa.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa. Ai zan iya tsayuwa a nan gurin ina zaman jiranki har damuna ta ƙare a kaina.
Kai kai da ina da kuma za akwai daɗin baki. Yanzu fa na tabbata duk a cikin matayen ka gaya mu kowace wannan kalmar.
Ku kuma mata ba ku da matsala illa zargi. Sannan kafin a fahimta da ku magana da wahala.
Ba haka ba ne.
Haka ne mana.
Ya haƙuri, sorry sir. To, ya magana auren mu?
A gaskiyar magana ba za ka auri yarinyar nan ba.
Umma, saboda me?
Na sa an yi bincike a kanta. Kaga kuwa auren irin wannan yarinyar yana da haɗarin gaske.
Haɗari kamar ya, Umma? Umma, kin san lokacin da ka ɗauko magana aure fa za a yi. Munafukai kullum burin su ɓata. Me aka zo aka gaya miki?
Ba wasu munafukai. Na gaya maka bincike na sa aka yi a kanta. Ba wani ne izo har gida ya gaya min wani abu a kanta ba. Ina so in tabbatar maka da cewa uwar yarinyar nan sai abin da ta ce da ubanta. Saboda haka sai abin da ta ga dama ake yi a gidan nan. Ya za a in yadda ya yarta ta mai da kai haka? Ai ba zan yadda ka auro yar da za ta mai da kai irin wannan ba.
Umma, yarinyar nan ba haka take ba. Tana da halaye masu kyau. Kuma ina son ta. Shi yasa nake son aure ta.
To dole ne sai ita? Tun da dai ka dage sai ka yi auren nan, ashe ka nemo wata mana. Ka rabu da wannan yarinyar.
Umma, ga wacce nake so. Sai yanzu in karkata akalata kuma in koma gurin wata daban in ce ita zan aura. Bayan na yi mata alkawari mutanen gidansu da sun amince.
To ka san wani abu? Domin ina jin bata gaya maka ba. Bazawara ce fa, watan ta 9 da aure, auren ya mutu. Ta fito daga gidan mijin da cikin mutumin ta zubar. Aka yi ta shari'a. Ka ku auren irin wannan bai dace ba.
Umma, wannan magana babu gaskiya a ciki. Magana bazawara bazawara ce. Amma gaskiya ba taɓa zuwa da wani ciki ba. Masu gaya miki wannan magana ba su faɗi gaskiya a nan ba.
To shikenan, ƙarya suke, kai ne mai gaskiya. Ka kawo min ita in ganta.
Ni ban ga kina irin fargaban nan na zuwa ganin surukai ba.
Me zai sa ni fargaba da faɗuwar gaba bayan ina tare da kai? Ai ina tare da kai ba na wani fargaba.
Ashe nan gaba kaɗan kenan zaki fargaba. Saboda in na kai ki gurin mahaifiyata fita zan yi in baku guri ko biyu. Kin ga bana nan.
Ko ɗaya, mahaifiyarka ai mahaifiyata ce, ba abin da zai sa ni fargaba a gabanta.
Ina fata kina sanar da abubuwan da suka rage ne.
Eh, abubuwan da suka rage ɗan kaɗan ne. Daga ka kai ni gidanku, ƴan uwanka su zo gidanmu, a sa rana, a ɗaura aure in tare shi kenan abin da ya rage.
To amma ko ban ji kin yi magana kayan lefe ba. Kin manta?
Ko ɗaya ba manta ne ba. Na san lefe yana firgita ku maza. Shi yasa kawai ban gaya maka, ni kuma ba na sa abin da zai firgita min kai.
Ahmed yaro ne mai taurin kai. Ina fatan ke ba za ki zama kamar shi ba. Abin da na gaya masa ya ƙiji shine cewa ya rabu da ke. Ba na son ya auri yarinya irin ki. Kallani sosai abin da kika ji haka na faɗa. Saboda haka ina shawartar ki da ki ja da baya, ki je ki nemi aure gurin inda aka baza hannu ake maraba da soyayyaki.
Hajiya kenan. Ahmad ya baza hannayensa hannu biyu ya karɓe ni. Kuma hannayensa kaɗai nake da buƙata. Duk duniya bana wani son da nake wa Ahmad.
Ahmad ɗana ne. Saboda haka ina gaya miki zaman gidansa ba zai miki daɗi ba tunda ko bana son ki. Saboda haka ki ja da baya tun kina da daraja.
Hajiya kenan. Gaskiya na gaya miki ba zan iya janyewa ba. Don buri na ɗaya ne tak yanzu a rayuwar duniyar nan shine in auri Ahmad.
Kada ki tsammanin ko ina gwada ki ne don in ga irin son da kike wa ɗana. Gaskiyar lamari na gaya miki, kar ki kuskura ki ce za ki shigo gidansa don ba zai miki daɗi ba.
Ai Hajiya, gidan Ahmad ko kurkuku ne. Na shirya masa duk rintsi duk wuya. A kowane irin siga zan zauna a shi a gidan Ahmad.
Yarinya, baki san rintsi ba. Ina tabbatar miki da cewa baki san rintsi ba. Saboda haka zaman gidan nan ba zai miki daɗi ba a matsayinki na wacce ba na so, ba na ƙaunar ɗana ya aure ki. A hakan zai aure ki? To wannan kaɗai ya isa ya share miki hanyar nadama. Ina gaya miki.
Ba tabbas.
Har yanzu biki ce komai ba.
Me kake so in ce maka?
Game da abin da kuka tattauna da mahaifiyata mana.
Kana nufin za ta ce ban mata ba ne?
A'a, ai da abin da nake so mahaifiyata tana bani goyon baya wajen samun shi.
Gaskiya ne, don ka yi sa'ar mahaifiya.
A ke ma kin yi sa'a surka dai. Allah sa ita ma ta yi sa'a.
Insha Allah, don zan mata biyayya iya gwargwado.
Me ya faru?
Wallahi mami, matan nan in gaya miki biki ganda ta dinga zagi na ba, tana ta ci min mutunci.
Me kika ce mata ke kuma?
Abin da ke ma kin san halina? Ai ban raga mata ba, duk maganar da ta gaya min sai na ba ta amsa a daidai kan maganar.
Yawwa, kin kyauta min. Da baki mayar mata ba, da na saba miki.
Mami, ni ma da su ma zan yi a kai na asibiti saboda ɓacin rai.
Ai na san
Ai duk duniya babu wanda ya isa ya gaya min maganar da bata yi min ba in ƙyale shi, dole sai na mai da martani, ke ma kin sani.
Kin ga abin da nake so da ke. Ɗamara zaki yanzu. Wannan matar ba tare da ɓata lokaci ba ta gane kuskurenta.
Yawwa mama na. Okay, oh mama na. Ai wallahi sai na mata gashin kuma. Sai ta gane kuranta, sai na gasa mata aya a hannunta.
Yawwa, na san abin da na haifa. To Jamila, yau zaki tafi gidan mijinki. Kuma kin san can gidan akwai wasu matansa da zaki tarar. Saboda haka bai san irin karɓar da za su yi miki ba. Kin ga don haka kina buƙatar wani makami da za ki riƙe ki cike da shi gidan nan. Na biyu, za ki matuƙar ƙuntata a gidan nan. Kar ki raga kowa sai wanda ya raga miki. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji mami, na gode. Insha Allahu za ki same ni mai ɗaukan mataki. Ba zan taɓa rayuwa a gidan mijina a ƙuntace ba. Duk wacce ta ce min kule zan ce mata cas. Kuma in tsohuwan nan ta nuna min hannu wallahi sai na tauna yatsa. Har ƙashin sai na fasa wallahi na tsotse jinin. Kuma matan shi? Haba, ake san ni wargi ce daidai ƙugun kowa. Duk wanda ya taɓo ni ya san ya taɓa bala'i.
To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki.
A gare ka dai.
Wai me yasa kuke haka ne?
Ah, to ranar farin ciki kace. Mu ce maka muka yi muna farin ciki?
Gaskiya ne darling. Kai ne kake cikin farin ciki yau. Saboda Allah ya ɗaga darajar ka ya baka Jamila.
Su daraja manya.
Ko ta ɗauka mu san ita bazawara ba ce.
To ai ba sani na bazaura shine abin tambaya ba. Abin da ya fito da ni daga gidan tsohon mijina shine abin tambaya a gare ku.
Wannan ke ya shafa, mu nan bai shafe mu ba.
To mu zuba mu gani.
Bismillah.
Na ga alaman ba ku da seti. Sai na seta muku zama a cikin gidan nan.
Kin ga ke Jamila, ki je ki saita tsohuwa zama ta gida kafin ki da ki saita mana.
Ke?
Ki Allah
Wai wannan wani irin abu ne? Wai me yasa kuke irin wannan rashin mutunci ne? Ko kwana ɗaya ba ta yi a gidan nan ba, amma kuna neman ku ɗaga mata hankali.
Ahmed, kana nufin cewa za ta raina mana hankali ne mu zauna muna kallon ta mu yi shiru? Bata isa ba wallahi.
Sakina, Sakina.
Kaga malam, kar ka min ihu. Kar ka min ihu. Yawwa. Ke kin isa? Ki je ki saita tsohuwa a gida tukunna.
Na isa hannafi.
Ki Allah rainin.
Za mu zuba ni da Za a ga wanda zai kwashe.
Bismillah.
Banzawa wuya. Kina da muhimmanci a gurin shi ya ƙaro ni? In kina da muhimmanci ya ba miki biyu ba. Kina da muhimmanci ya auro ni? Ai kin auro bala'i, an auro miki bala'i. Za ki ga bala'i da kafarki. Wallahi sai ta ga annoba.
Kin gane? Abin da zan yi yanzu, zan canja miki gida.
Shikenan ma.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To ku ne? Eh. Yawwa, sannun ku da zuwa. Lafiya lau. Ina gajiya. Ya gidan? Sakina? Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Ya gidan?
Lafiya lau wallahi.
Lafiya dai ku?
Lafiya. Wallahi Hajiya, akwai matsala.
Subhanallahi. Matsala kamar yaya?
Wallahi Hajiya, Ahmad dai tun da ya wannan amaryan ya ware mata gida bai haɗa mu waje ɗaya da ita ba. Shikenan abubuwa suke ta caccanjawa. Ƙarshe ma yau kusan kwana 3 kenan bai zo gidanmu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin ga irin abin da nake jiya masa tsoro game da yarinyar nan ko? Ba yadda ban yi ba in hana yaron nan auren yarinyar nan. Far ya ƙe ƙasa ƙasa ya nace sai ya aure ta. Gashi nan irin abin da nake jiya masa. Ni kai na rage zuwa gidana.
Ni yanzu tsoron ma da nake Hajiya ba wani abu ne. Kin ga yarinyar na yan bariki ce, kar ta jefa ta mai da shi mijinta ce.
Ai ba zai yiwu ba. Ina ai ba zan bari ba. Ina raye ya zama mijinta ce? Ba zai yiwu ba. Bari zan je in same ta.
Da kanki?
Da kaina zan je gidan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da zuwa.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya. Shiga ki min magana da shi saboda akwai abin da ya kawo ni.
Baya nan.
Baya nan, ina ya je?
Ya fita.
To ki buga masa waya ki gaya masa duk inda yake ya zo, ga ina zo ina son ganin sa.
Ba ni da lambar shi.
Kamar ya baki da lambar sa?
To ƙarya zan miki, Hajiya? In ina da lambar shi zan baki mana. Sai ya canza sabon layi.
Ya hakika kafin fito na kira shi ban same shi ba, amma ƙarya ne ke ki ce baki da lambar sa. Isasshiya.
To shikenan Hajiya, tunda biki yadda ba. Ni gaskiya na gaya miki.
Yaro kenan. Kin ga, kada ki ɗauka kin cimma burinki a gidan ɗana. Kin ga idan kika yi haka kin yi babban kuskure. Kin ji na gaya miki.
Hajiya, buri ne nan kuma? Ai na riga na cimma burina in dai a gidan ɗanki ne.
To To shikenan, za mu gani.
Sai gani sai hange. Daga baya kenan. Ai tun da kika ce ba kya sona, wallahi kin taro match. Allah ya sa kin tana da filin bugata. Dan renin wayan tsohuwa. To, mijina sai yadda na yi da shi kuma ba za ki gan shi ba, nan ba shi kuma ba za ki samu ba. Da gangan na sa shi ya canza layi. Ha, haka kawai. Ba ya shiga rayuwar ki ke da kike tare da mijinki. Kawai ku dinga sa mutane ido, kuna sa sarkanku ido. Ayyo Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum. Ko ba sa nan ne mutan gidan?
A'a, Umma. Ke ce aka da sassafe haka a gidanmu?
Kamar yaya da sassafe? Me yake nufi? Aiko ni na ɗauka ina da ikon na riga hasken rana sauka a gidan ɗana.
Tabbas, kina da wannan ikon. Amma sai dai yau gani nai sammakon ma bai miki rana ba.
Innahu Alhaji ila qadar. Me yake cewa?
To yanzu ma kin zo ya fita.
Kamar yaya?
Wala ban sani ba.
Wai ina yake zuwa ne? Jiya na zo baya nan, yau ma kuma haka?
Kin san baya gaya min irin wayannan abubuwan, ni kuma bana sa kaina a cikin harkokin shi.
Ai dama bai kamata ya dinga gaya miki komai ba. Hakan yayi kuma da sannu sai Allah ya kwato shi daga hannunki.
Hajiya kenan. A hannuna kugiya ne. Duk wanda ya shiga baya kubucewa. Domin ni alkhairi ce, ina so in ceto shi ne daga halakar da yake ciki.
Ta yaya za ki kwato mutum daga halaka? Muguwa mai baƙin hali irin ki.
Hajiya, kar ki ƙara gaya min bakar magana, dan ba kowane irin bakar magana nake ɗauka ba.
Wai idan aka gaya miki me zaki?
Kar ki ƙara.
Duka na zaki?
Zan mayar miki da shi kamar yadda madubi yake nuna hoto.
Ni kike gaya wa haka?
Na gaya miki.
Ni kike gaya wa haka?
Dan kawai kina uwar mijina? Uwar mijin da ta nuna tun farko ba ta so na?
Ke dakata.
To ba zai yi ba, ki kiyaye ki iya bakin ki Hajiya.
Sai na nuna miki cewa haihuwa ba abar banza ba ce. Kin ji na gaya miki, kuma ni na tabbatar aurenki da ɗana ba ƙaramin tsautsayi ba ne, kuma sai na kawo ƙarshen sa.
Hajiya kenan. Ai ba za ki taɓa kawo ƙarshen zamana a wannan gidan ba, dan na riga na kafu a gidan nan. Ni da fita daga wannan gidan sai dai idan gawa na aka fita da shi. So kike kenan aure na ya mutu, mu zama ɗaya ni da ke, ke bazawara ni bazawara. Ba zai yiwu wallahi. Ke dai ki je can ki ci gaba da zawarcin ki, amma ina nan.
To ko ba auren ɗana ba.
Zama daren Wallahi biki isa ba Hajiya.
Gidan nan sai kin bar shi.
Uwar mijin da kika nuna ba kya so na, ta ya za a raga miki?
Wannan fitsara taki za ta sa in so ki?
Ai Tan ban miki ba kika nuna min.
Ba na son ki. Ba na son ki.
Kuma wallahi Wallahi Hajiya biki isa ba.
Kuma gida sai kin bar shi. Fitsararriya.
Je ki dai ba za ki ga mijina ba wallahi. Ɗanki ne yanzu sai yadda na yi da shi.
Za kuma ki ga haihuwa ba a bar banza ba ce.
Daga baya kenan.
Zancen banza.
Daga baya kenan, Allah ya sa ni ma ba juya bane. Yanzu ma haka ina da ɗauke da ɗanki a jikina. Ba inda za ki ga mijina, kin dinga sintirin zuwa kenan kullum ba zai same ba ki same shi a gida.
Takwara? Lafiya na ga yanayin ki ya canja, kin yi shiru haka?
Hajiya, ai dole ki ga yanayi na ya canza. Gaba ɗaya komai na ma a ɓace ike. Sarkata ta ƙwace min ɗa. Ta hana ni iko da shi, ta hana ni iko da komai nasa.
To shi lusarin ina ne haka da har zai saki ragamar gidansa a hannun mace, takwara? Kada ki saurin yanke hukunci.
Wato a duk duniya ba wanda yarinyar nan ta raina kamar ni. Kar ki tona ki ga yadda muka yi da ita ɗazu da na je gidan. Saboda haka In dai har kika ga mace ta raina uwan mijinta, to a gurinsa ta samu dama. Ya zama lallai wajibi in bashi zaɓi wannan karan. Ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Kar ki saurin tsine masa. Domin idan kika yi saurin tsine masa, kin ga kin taimaka mata ne a yaƙin da take yi da ke. Shi kuma ya lalace.
Ai gara ya lalace, kowa ma ya rasa.
Idan ya lalace ke kika rasa. Domin ita babu abin da ya dame ta. Tana iya in ya lalace ta rasa yadda za ta yi da shi ta tafi gidansu. Ta nemi takarda a bata, kuma kin ga ke kika rasa ɗa, ita babu ruwanta. Tana iya canja wani mijin, amma ke ba za ki canja ɗanki ba. Don haka ki nemi duk yadda za a yi ɗanki ya dawo hannunki, ki jawo hankalin ɗanki. Amma ba tsinuwa ba, takwara.
Gaskiya ne, Hajiya.
Jamila, me faru ke kuka? Jamila, lafiya? Ki gaya mana menene faru?
Ni ka sake ni kawai. Ka sake ni kawai.
In sake ki kuma?
Sake ni kawai. Mahaifiyarka ta takura. Ta zo tana ta zagi. Ni ka sake ni kawai. Ta ce ta hana ka ka auro ni. Amma sai da na ce ka ce sai ka aure ni, me yasa za ka min haka?
Wai Hajiya ce ta zo nan gidan take zagin ki? Dan Allah Jamila, ki haƙuri. Kin gane? Ban taɓa tunanin cewa Hajiya ta iya aikata haka ba. Amma kar ki damu, zan yi wato ka hanci.
Ni kawai zargi nake matan ka ne suke haɗa min tuggu a gurin ta nan, sun san ba ta so na. Shi yasa kawai suke gaggaya mata maganganu take zuwa tana ci min mutunci. Ni kawai ka taimaka min.
Ki haƙuri, zan maganin abu. Ki daina kuka, ki haƙuri.
Gaskiya Nabila, yaƙi fa da muke da mutumin na ya kamata mu zubar da makaminmu domin ba nasara za mu ci ba.
Hakin gaji kenan.
Ba gajiya na yi ba. Na dai gano ga baki ɗaya maganganun yarinyar nan akwai ƙarya a ciki. Domin Ahmed ba zai taɓa keɓewa da wata mace ba. Ya kamata idan an zo an faɗi magana a kansa mu dinga duba kafin mu yanke hukunci.
Gaskiya ne kuma, amma yanzu ta wani hanya za mu bullo mishi? Kina gani fa saboda ya sabuwa amarya ji wulakancin da yake mana.
Rashin mutuncin da muke masa daga farko, Nabila, shi ya jawo. Domin ba ma halin Ahmed ba ne wai dan ya ne ya auri wata macen ya walakanta wata. Baya irin wannan halin. Kuma duk irin haƙurin da kika ga yana yi da ni ina ta masa rashin mutunci yana jurewa akan magana aurenki, ya san cewa shine ba shi da gaskiya. Shi yasa duk abin da nake masa yake ɗaga min kafa a kai. Amma yanzu da ya san cewa shine yake da gaskiya, ba zai taɓa ɗaga mana kafa ba. Duk abin da muka yi laifin mu zai gani. Kuma ya dinga mana kenan, ba zai fasa ba. Kawai abin da za mu yi shine mu lallaɓa shi, mu roƙe shi. Ya je ya dawo da ita gidan nan mu zauna zaman lafiya.
Shikenan kuwa.
In ba haka ba fa wahala za mu ta sha.
Sosai ma kuwa.
Alaikum salam. Sanda dawo.
Sanda zuwa.
Yawa, sannun ku. Amma gaskiya hanyar da kuka biyo ba mai bullewa ba ce. Bai kamata ku je ku kai ƙarar Jamila wajen Hajiya har ku haɗa su ba.
A'a. Ahmad, mu ba mu zuga Hajiya ba. Kawai mun je dai mun kai ƙaranka ne wajen Hajiya. Saboda tun da ka koma gidan Jamila, baka saka kafanka a cikin gidan nan ba.
Me zan zo in yi a gidan nan? Idan kuna faɗa a tsakaninku, al'amarin ba daɗi, ba kwanciyar hankali. Sannan kuma idan kuka haɗa kanku, bala'in ma ya fi yawa. To me zan zo muku?
Ahmad, dan Allah wannan ya wuce, ka yi haƙuri. Wallahi mun daina.
Wannan wata sabuwar ƙullalliyar kuka sake zuwa da ita, wani makirci ne sabo.
Ahmad kenan. Wallahi na rantse maka ba makirci ba ne. In dai ka shirya zaman lafiya a cikin gidan nan, mu ma mun shirya.
Shikenan. Idan kin ce haka zan yarda, Sakina. Amma daga baya idan ku sake bijirwa da wani abun, wallahi wallahi abin da zan muku ba ku ji daɗi ba. Ke kuma ya tana ana magana kin yi shiru ki ce komai ba.
To me zan ji bayan duk abin da zan faɗa ta riga ta gama faɗan su?
Shikenan. To, yanzu saura babban aikin da yake gabana.
Wani babban aiki ne kuma a gaban ka?
Daidaita tsakanin Jamila da Hajiya mana.
In dai wannan ne ai ba wata matsala bane, Ahmad.
Kamar ya ba wata matsala bace?
Ha, to addu'a ce kawai. In ka dage da addu'a, ka nuna wa Hajiya matsayin Jamila, ka nuna mata wace ce Jamila. Ita kuma Jamila ta daina ƙoƙarin cewa lalle sai ta mallake ka. Kagan aka yi haka sai a zauna lafiya.
Ba damuwa, insha Allah zan yi hakan.
To, Allah ya sa.
Jamila da Sakina kenan, iyayen rikici.
Da ne.
Ye? Yawa eh.